Akbar. Me yasa su kabbara? Saboda bayan sun zo garin Madina, raɗe raɗe yayi yawa cewa Yahudawa sun musu tofin alatsi ne, don haka ba za su ƙara aihuwa ba, duk tsatsonsu daga yanzu ba zai ƙara fitar da ɗa ba, namiji ko mace. Kuma da aka zo garin Madina, sai abin ya nemi kamar zai tabbata ga wanda suke jahilai. Aka ɗauki lokaci mai tsawo, duk yawan sahabbai babu wanda ya samu karuwa ta haihuwa. Daga an samu ciki sai ya lalace, ciki ya kai wata kaza sai a yi barinsa. Sai zama kamar magana za ta tabbata ga wanda suke da raunin imani. An ce Yahuda sun muku addu'a, ku da aihuwa kun kare, babu wanda zai kara aihuwa ciki. To ran da aka ce an haifi Abdullahi bin Zubair dan Asma bintu Abubakar radiyallahu anha, sai farin ciki sa suka yi kabbara. To tana aihuwansa sai ta kawo shi zuwa ga fiyayyen halitta, tsira da aminci tabbata gare shi. Ya karɓi wannan jinjiri din, ya ce a kawo dibino, aka kawo, ya tauna, ya masa attahanik din, ya zuba ruwan dibinon a bakinsa, ya shafe leɓen sama da wannan ruwan dibino, ya yi masa addu'a ta alkhairi. Yana kammala sai ya ce sunan dan Abdullahi. Bin Baz rahimahullah ke cewa duk zamanin da ake yi, annabi ne yake a zamanin sahabbai. Na biyu kuma ya ce dalilinsa, bayan annabi ya bar duniya, shi bai taba garin da aka ce an yi wa wani ɗa ba, bai taba jin an ɗauki wani ɗa an kai shi zuwa ga wani mutum ya masa tahaniki ba bayan annabi ya bar duniya. Na uku bayan nan daga ciki kuma ya ce bayan nan ba a samu wani hadisi da ya ce ka ɗauka kai wani ya yi ba, ko kuma kai ma da kanka ka yi. Malamai da dama da ya faɗi wannan magana, tun gabanin ya yi ta akwai wanda sun bashi amsa. Bi ma'ana, tun gabanin ya yi sun rubuta amsan tambayarsa, watakila Allah bai kaddara ya gani ba, ko kuma ya gani hujjar bata gamsar da shi ba, amma ta gamsar da malamai da yawa. Daga cikin su akwai Ibnu Abdul Barri cikin littafinsa na Al-Ahkam, juz'in farko, hadisin 158. Haka kuma akwai littafi na ainihin Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Ar-Risala, shafiyan 223. Suka ce idan annabi yi wani abu sallallahu alaihi wasallam, babu dama mu ce khususiyya ne nasa har sai an samu hadisin da ya zo ya ce khususiyya ne. In annabi bai ce khususiyya ba, suka ce al'asulu shine at-ta'assi bihi. Matukar yayi abu, to dole a yi koyi da shi, don asalin koyi da shi ne. Khususiyya kuma ba a yadda da ita sai an samu magana daga gare shi a ce khususiyya ne. Amma in ba haka ba, Allah ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Kuma ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Don kamar biyayya ba a tsaya cewa shin ya ce khususiyya ne ko a kawai sai a bi shi. Don gabanin ka samu khususiyya ɗaya, sai ka samu sunonin da ya zama wajibi a bi sun kai guda 1000. Bayan nan na biyu suka ce cewa ba a samu wani sahabi ya yi ko ya kai wani ba, suka ce matuƙar annabi ya yi abu, ko duk duniya babu wanda ya taba yin sunnar, har yanzu sunan abin sunna ne. Ba wai sai wani yayi ne yake zama sunna ba. Suka ce tun da annabin yayi, to yinsa ne yake mai da abin sunna, ba koyi da wani zai bayansa da shi ba. Ko duk duniya babu wanda ya koyi da sunansa sunna. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya gafarta mar, cikin littafinsa na Hidayatul Tullabi ila Tariqis Sawab, da ikon Allah wannan bawan Allah ya ce idan muka duba, idan annabi ya yi abu, ya ce sunan abun da annabi ya yi sunna ne, ko da lam ya amal bihi ahadun minan nasu, bayan rasuwar annabi duk duniya babu wanda ya yi, ya ce sunan abun har yanzu sunna. Ba wai yin da zan yi kowa ne yake mai da shi sunna ba, tun da annabi ya yi sunansa sunna. So da ce a tsaya duba sahabbai sun yi ko ba su yi, ce ba su ne dalili ba. Dalili shine annabi yayi kuma bai ce kususiya ba ne. Mu kuma an wajabta mana koyi da shi, kuma sahabban sun ce koyi da shi wajibi ne. Don haka shi yasa suka ce matsayin cewa a ce na annabi ne kadai san salam babu dalili shi. Don haka da wannan suka yi nakadi kan maganar Sheikh bin Baz, Allah ya gafarta masa. Matsala ta takwas, menene matsayin attahanik? Shi yin attahanik din, a tauna dabino a sa wa yaro, shin wajibi ne ko sunna ne ko mustahabbi? Malamai suka ce magana mafi inganci sunna ne. Imamun Nawawi rahimahullah cikin sharha na Sahihu Muslim, juz'i na 14, hadisi shafi 102, ya ce yin tahanik malamai sun yi ittifaki akan cewa sunna ne. In baka yi baka yi laifi ba, amma wanda ya fi dacewa da shari'a, kuma ya fi samun lada a wurin Allah, kuma an fi tsammantawa ɗansa ya albarka fiye da ɗanka da baka masa attahanik ba. Don barin sunna ɗaya na iya kore albarkan abin da ake nema. Na tara, matsala na tara, wa ya dace ya yi attahanik? Wa ya dace ya yi? Shin musulmi ne zai ko wanda ba musulmi ba zai iya yi? Idan aka yi haihuwa, zaka ba Abdullahi ne yayi ko zaka yi samun Christopher ka bashi maka attahanik?
Malamai suka ce wanda zai attahanik musulmi ne kadai. Baya halatta wani ya yi wa yaro attahanik, ya tauna dibino ya sa a bakinsa, matuƙar shi ba musulmi ba ne. Imam Badruddin Al'aini ya faɗi wannan magana a cikin Umdatul Qari, juz'i na 21, shafin 122, cewa malamai sun ce baya halatta a yi attahanik sai musulmi ne kadai yake halatta. Matsala ta 10, menene lokacin yinsa? A wanda lokaci ya dace a yi attahanik? Malamai suka ce lokacin da ya dace a yi attahanik shine daga zarar an haifi yaro. Ana haihuwansa, da ikon Allah daga ya zo duniya sai a yi gaggawan yi masa attahanik. Wannan ya zo cikin Fathul Bari, juz'i na farko, shafin 327. Daga an haife shi, kaddar an haife shi, an tsaya wanke shi da ƙoƙarin gyara mabiyiya da ƙoƙarin daidaita cibiyarsa, to daga an gama wani yana fitowa, abu na gaba shine sai a nemi dibino, sai a tauna, a saka a bakinsa, a shafe leɓen bakin na sama, a masa addu'an alkhairi, sai a mai da shi zuwa ga iyayensa. Don haka lokacin da aka yi buƙata shine da gaggawa. Ba nan kadai ba, suka kara da cewa ana so ruwan dibinon ya zama shine abu na farko da ya fara shiga bakin wannan yaro din. Matsala ta 11, waɗanne malamai ke ƙarfafa yinsa, cewa yin attahanik sunna ne, suke goyon bayan ayi, suke cewa yin yana da fa'ida? Idan muka duba, Imamul Bukhari rahimahullah ya kawo hadisin attahanik, ya buɗe babi a cikin Sahihul Bukhari. Imamul Baihaqi rahimahullah ya buɗe babi akan muhimmancin yin attahanik. Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi yayi bayani akan muhimmancin attahanik cikin Fathul Bari. Ibnu Qudama rahimahullah ya magana akan muhimmancin attahani cikin littafinsa Al-Mughni, juz'i na 13, shafin 173. Haka Subulus Salam na Imamu San'ani rahimahullah, juz'i na 4, shafin 199, ya ce yin sa sunna ne. Haka fatawar Imamu Malik rahimahullah cikin Sharhan Jawahirul Iklil, juz'i na farko, shafin 224, ya ce yin attahanik sunna ne. Don haka waɗannan kaɗan daga cikin malamai kenan da suka nuna sunna ne, kuma iya da fa'ida, kuma yin hakan yakan sa ɗaye albarka. Matsala ta 12, in babu dibino da mai za a yi? Kaddar an haifi ɗa, mun nemi dibino mun rasa, don ba ko ina ake samun dibino ba. Akwai wuraren da suke da dibino, misalin wuraren da ke da dibino kamar Makka da Madina ko ƙasar Saudiya. Nau'in dibino kala-kala, masana tsirrai da addini suka ce akwai nau'in dibino akalla kaman kala 460, nau'i daban-daban na dibino. A ƙasar Saudi Arabia kadai ana samun kala-kala kaman kala 100 da 320 daga cikin 460. A ƙasar Iraki akwai kala-kala akalla 360. So da akwai nau'in dibino kala-kala. A Najeriya na akan samu nau'in dibino da ba zai gaza kala 15 zuwa 20 ba. So da kala kala ne, amma akwai inda zaka je neman dibinon bala'i ne. Mai dalili? Baya tsira a wurin, ko jama'ar da ke garin bata bukatan aiki da shi. Misali, wanda ya samu kansa a ƙasashen wanda suke na wanda ba musulmi ba, kuma ba sa ga abin da muhimmanci, zaka iya neman sa ka rasa. To a inda aka rasa, me ya dace a yi? Malamai suka ce a lokacin za a iya aiki da ruwan zuma. Sai a nemi zuma a ɗiga wa yaro a bakinsa, a fara sa zuman, suka ce ko a baki, a sa masa a bakinsa kai tsaye, zuman ta haɗu da yawon bakin musulmi sai ta shiga bakin yaron. In ku suka ce aka ɗiga zuman kai tsaye bakinsa ba a yi laifi ba, amma inda za a sa a baki a saka masa, matuƙar wanda zai sa a bakin mutumin kirki, to haka shi ya fi dacewa. Sun ba da wannan fatawa. Idan muka duba cikin Tuhfatul Wadud, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, shafi 125 ya tabbatar da haka. Nailul Autar na Imam Shawkani rahimahullah, juz'i na 5, shafi 230, shi ma ya ƙara tabbatar da haka. Matsala ta 13, in babu zuma da mai za a yi? Kaddara an nemi dibino an rasa, an nemi zuma an rasa, me za a yi aiki da shi? Malamai suka ce a lokacin ana iya aiki da ruwan Zamzam. Aiki da ruwan Zamzam ya tabbata a cikin littafi da aka rubuta mai suna Fada'ilu Ma'i Zamzam, shafi 199, cewa an taba samu Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ɗiga ruwan Zamzam a bakin yaro da aka haifa. Malaman da suka yi sharha sun tabbatar da cewa abin da ya kawo wannan dama da ya shine rashin dibino da za a ba wa yaro ya ci, so da ana iya aiki da ruwan Zamzam. Malamai suka ce kuma ya halatta a haɗa dibino da ruwan Zamzam a saka a bakin yaro. Misali, an haife shi, a ɗauki dibino a tauna a saka, a ɗiga masa ruwan Zamzam a bakin, suka ce duk wannan yayi saboda albarkar da ke cikin ruwan Zamzam. Ma'u Zamzama lima shuriba lah. Hadisi ne da wasu malamai sun da'afa, suna ga kuma hasan bi turuqihi wa shawahidihi. Matsala ta 14, menene siffofin mai tahaniki? Wanda zai yi wa yaro tahaniki, menene siffarsa? Bayan musulmi sai wace siffa? Malamai suka ce iya da siffofi.
Duba littafin Manhajul Islam fi Tarbiyya al-Islamiyya, shafi na 71, suka ce siffar mutumin da zai tahaniki, na farko a samu musulmi ne salihi, na biyu ya zama mutum ne mai tsafta ba kazami ba, don kada saboda ƙazantarsa ya je ci dibini, ya je ya ci goro, ya zo tafka yaro wani sharri a bakinsa. Na uku kuma a samu mutum da yake lafiyayye, ana da yaƙini insha Allah yawunsa babu wata cuta a ciki, balle je ya sa yaro cuta a bakinsa. Haka in ana kokwanton ingancin yawun bakin mutum ko ana kokwanton tsaftarsa, to gara a haƙura, shi ya fi dacewa, don kada a je garin neman ƙiba kuma a samu rama. Ko kai uba za ka yi yaron ka, ya dace ka tsaftace bakinka, don a lokacin akwai abin da kai idan a bakinka ya taba ba zai cutar da kai ba, ma shi saboda sabuwar halitta ne, karamar cuta tana iya shiga jikinsa da kawo masa matsala. So da siffa sai an samu musulmi lafiyayye wanda yake mai tsafta. Matsala ta 15: menene abincin biki mafi inganci? Abincin biki mafi inganci, mafiya yawa mu abin da muka fi sani a nan, a dafa tuwo na gero ko a yi tuwon dawa ko a yi kunun kanwa, a samu mace kuma a yi ta zabga mata ruwan zafi. Malaman sunna suka ce abinci mafi inganci ga matar da ke ainihin biki shine rutab, rutabun. Ibn Hajar rahmatullahi alaihi ya faɗi wannan magana cikin Fathul Bari, juz'i na 9, shafi 566, ya ce abinci mafi inganci da ake sawa a bakin yaro, mafi ingancin abincin da ake sawa a bakin yaro, mafhum? A afuwan, uwa take ci na biki, afuwan, mafi inganci shine rutab, wato dibino mai ruwa wanda bai bushe ba. Babu abin da ke ba wa uwa lafiya ya daidaita halittanta da ikon Allah ta koma zanzan kamar cin dibino da yake da ruwa-ruwa a cikinsa. Shi yasa Qur'ani da ya tashi ba mu labarin haihuwar Maryam alaihi salam, uwar Isa alaihi salam, Maryam radiyallahu anha, ya ce wa khuzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu alaihi, sai ce mai rutaban janiya. Kaga sai kira shi da rutab. Rutab ne da yake tacacce mai kyau, shi aka bata ya kwanta girgiza ya faɗo ta riƙa ci. Su daga kuma masana kiwon lafiya sun ce babu abun da ke gyara jikin mace in ta haihu kamar a riƙa saya mata dabino da yawa mai ruwa a ciki, tana yawan ci bayan ta haihu. Wanka da ake yi na jego al'ada ne, kuma iyayenmu da yawa a yau a wani aure idan ba a yadda da wankan al'adar nan ba ma sai su raba auren. Amma tsakani da Allah, bincike na likitanci, idan ka samu masana a ɓangaren hematology, sun tabbatar da cewa yana da cutarwa mai muni a jikin mace, musamman idan ruwan yayi zafi da yawa, kaga ana doka mata ruwan hayaki yana tashi sama. Na farko suka ce babbar illarsa yana sa ta samu ainihin failure na heart ɗinta, zuciya tana iya failing. Me dalili? Suka ce ana dukan jikinta da ruwan zafi mai tsanani, jijiyoyinta da veins nata gaba ɗaya sukan waye gari su buɗu. Buɗuwansu yakan kai matakin da zuciyarta ba ta iya ɗaukan wannan ainihin jijiyoyin da ke jikinta. Kuma ko kai kasa akwai lokacin da za ka ga mutum zuciyarsa tana iya failing. Ko yanzu idan kiba ta yi wa mutum yawa, idan ya bawa shekara 40 baya, in yi wasa sai ga zuciyarsa na samun heart failure. Na biyu kuma suka ce yana sa blood pressure ta riƙa haurawa mace, yana sa mata kamar ciwon hypertension. Sai ga ta aihu jininta duk bai wuce yana 110 over 90, amma sai ga idan ana mata wannan wanka sai ga ta kai wajen 150 over 120. To yana affecting blood pressure sosai sosai. Amma mata da dama sun ɗauke shi a matsayin al'ada da wata tana ga in bata yi wannan ma za ta lalace. Wai sai a ce ai yanzu ɗan ya ce jiki, ɗanyen jiki sai me? Sai da wuta. Wa ya faɗa haka? Ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, balle a ce ɗanyen jiki sai da wuta. Kawai abu ne na al'ada. Ana iya yin al'ada da sharaɗi in bata ci karo da shari'a ba. To muƙaddara wannan bata ci karo da shari'a ba. To amma kuma sharaɗi na biyu ya zama al'adar babu cutarwa a cikin ta. Wannan akwai cutarwa, kuma tana iya cin karo da shari'ar. Me dalili? Ruwan da ake sawa mata a jikin nasu, kai ka san ba lafiya ba, don akwai cutarwa a ciki. A ɗauki ruwa kuma a ɗauki ganyen nim, wani lokaci ma a samu ganye na me? Rumfu, a samu a yi ta zabga mace. Wata fa ana tana iko a banɗaki kuma ya ce ba cutarwa. A haihuwan ba ta yi kuka ba kuma mana mata wanka tana kuka. Wani cutarwa ya wuce wannan? So haka malamai suka ce bil hakika akwai cutarwa. Tunda akwai cutarwa, hakura shi yafi. In buƙata da kama, suka ce a riƙa wanka da ɗan ruwa lullum, wanda ita matar da za ta mata wankan ta kwabe ta fara da irinsa ta ji. In ta ga za ta iya wanka da shi, to sai ta mata da shi. Wannan shine ka'ida. Duk abin da za ka yi wani, kai sai ka gwada wa kanka. In ka gwada, a nan kake gane za ya dace a ko bai dace ba. In wani ɗauko maka loma ta gida, sai ka ce kai bakinka.
Kai ka haƙura. To ke da zaki mata wanka, sai ki kwaɓe, sai ki raba ruwan biyu. In kin yi da rabi kika fito lafiya, to sai ta shiga ciki, sai ta ki mata da rabi. Da haka zaki iya adalci, dan duk abin da ba kwatanta da kanka ba zai yi wahala ka iya yin adalci a cikinsa. Shine fiqhul waqi. Duk wanda bai shiga cikin waƙi yin abu ba zai wahala ya ba da fatawa a kansa. Duk yadda ake ba mu fatawan wahalan aihuwa, har yanzu tsakani da Allah gaibi ne. Har yau wahalan naƙuda gaibi ne, don babu wanda ya haihu. Da a ce ana karɓa iyalanka daga ta fara naƙuda sai ta baka na awa 2, aihuwa na ɗaya na biyu ta sai ta baka na uku da na huɗu, to a nan za ka gane wahalan aihuwa. Ita kuma duk wahalan ce fa ne ba ta sani ba, sai ka kaddaran da aka ce ta je ta nemo, ta gama zaga garin Bauchi gaba ɗaya ba ta samu ₦300 ba, ta dawo tukuna sai ta gane ce fa na da wahala. So duk abun da baka da waƙi'insa, baka san hakikanin sa, baka da experience ba, malamai suka ce baka iya fatawa a kansa. Ko ka yi fatawar ana iya samun nakasu. Matsala ta 16, menene matsayin yin ikama a kunnen yaro na hagu bayan an haife shi? A ɗauki kunnen hagu a karanta ikama: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Malamai suna da maganganu guda biyu akan wannan. Fahimta da farko ta Imamul Baihaqi, haka fahimtar Sheikhul Islam rahimahullah, haka fahimtar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, su suna ga sunna ne. Sheikhul Islam rahimahullah ce sunna ne cikin Sahihu Kalimat Tayyib. Wanda suka biyo bayan su irin su Salim bin Id al-Hilali, gabanin nan babban malamin su Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, su Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, a fahimtar su hadisan da suka kawo yin ikama hadisai ne ko da'ifai ko mawdu'ai, ba su inganta ba. Mu duba littafin Silsilatul Ahadith Da'ifa na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, hadisi na 321 ya ce hadisan da'ifai ne. Haka hadisi na 6122, 6121 ya ce hadisai ne da'ifai. In mun duba Irwa'ul Ghalil nasa, hadisi na 1174 ya ce hadisai ne in ma da'ifai in ma mawdu'ai. Ya ma fi karkatar da cewa mawdu'ai ne akan da'ifai din. Haka fahimtar sa ta da ikama a kunnen hagu na yaro bai inganta ba. Amma fahimtar Ibn al-Qayyim rahimahullah da malamin sa Sheikhul Islam da fahimtar Imam al-Baihaqi rahimahullah, su a fahimtar su cewa wannan sunna ne. Ala ayi halin, idan an duba ɓangaren ƙarfin isnadi, lalle wanda suke ga bai inganta ba ƙarfin hujjan su tafi ƙarfi. A wani ɓangare? A ɓangaren duba ƙarfin isnadi. Wallahu ta'ala alam bisawab. Matsala ta 17, menene matsayin kiran sallah a dama? A kunnen daman yaro a buɗe a kira sallah: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan fahimta ma akwai fahimtu guda biyu na malamai. Wannan ma fahimtar Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadisin iya da ɗan dama dama, illarsa da rauninsa bai kai ta da ikama ba, amma shi ma dai lalle akwai magana a kansa. Amma mun duba littafin Alfikihul Muyassar, a nan malamin ya ce sunna ne, saboda akwai hadisi ƙwaya ɗaya na Imam At-Tirmidhi rahimahullah da ya kawo da ya ce lalle kiran sallah a kunnen dama hadisin ya inganta. Kuma malamai da dama na sunna sun sallamawa hadisin cewa a kira sallah a kunnen dama cewa sunna ne, amma sun aibata na ikama. So da haka matsala ɗayan biyu ne: ko duka haƙura, ko kuma in za a yi, a yi kiran sallah a kunnen dama ta da ikama haƙura da shi. Musamman kiran sallah daman yana koran shaidanu. Kuma daman Abu Hurairah, Allah ya kara masa da aka hadisi riwaya na Imam al-Bukhari rahimahullah, annabi ya ce duk wani da aka haifa a duniya, yana zuwa duniya shaidan yana fara taransa ne da duka, da duka shaidan ke fara taransa. Ya ce amma ɗa ɗaya ne ya kuɓuta daga wannan, shine Isa bin Maryam. Shine Allah ya taimaka ya sauko, shaidan bai naushe shi ba. Shi yasa ya ce daga yaro ya faɗo yakan faɗo da kuka ne, saboda shaidan yakan kai duka in ya fito. Ka duba mugunta ta shaidan, yaron da ake haihuwa shi ma bai haƙura da shi ba. Matsala ta 18, menene matsayin al'aƙiƙa? Al'aƙiƙa shine a sayi dabba a yanka. Misali a ce a sayi rago a yanka bayan an yi haihuwa. Fahimtar Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihim suka ce sunna ne a sayi wannan, sunna ne, in kai kana lada, in baka yi babu zunubi. Fahimtar malaman zahiriya kamar Ibnu Hazm rahimahullah da Dawudu Zahiri, haka fahimtar Al-Hasan bin Abi Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, haka fahimtar Layth bin Sa'ad rahimahullah, haka matsalar da Ibnu Hajar ya cikin Fathul Bari juz'i na 9 shafin 482, suka ce wannan wajibi ne yin al'aqiqa. In ji waɗannan malaman zahiriya, Ibnu Hazm, Dawudu Zahiri. Sai can magabata a koma kan wa muka ce?
Al-Hasan bin Abi Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, akwai Al-Layth bin Sa'ad, haka Ibn Hajar rahimahullah cikin Fathul Bari juz'i na 9 suka ce wajibi ne sayan dabba a yanka wa yaro in aka haife shi. Wajibi bi ma'ana in uba bai bayar wa Allah laifi, gobe kiyama zai ba da amsa. Da sharadi in uban iya da arzikin saya, da sharadi kuma in uban ba dabara yi ba, dan akwai iyayen da suke dabara, sai ce bai da arzikin yi kuma yana da arzikin yi. Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya suka ce in mutum yana da halin yayi wajibi ne, amma in bai da hali suka ce ba wajibi ba ne. Aka ce to kaddara wanda yake jiran albashi fa, ya ɗauka za a yi albashin watan nan gaba na to gabanin albashin da wata 2 kuma sai ta ɓaro aiki, saboda haka Allah ya kaddara. Suka ce me matsayin ya ci bashi ya saya? Suka ce bai halatta ba, ko da iya tsammanin albashi kuma ya ci bashi, suka ce ba daidai ba. Yanzu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Wannan alkawarin albashin bai da yakinin zai karɓa ko ba zai karɓa ba, wannan gaibi ne, mai yiwa ya karɓa, mai yiwa ba zai karɓa ba. So da haka yana zama wajibi ne ga wanda yake da arzikin da zai sayi dabbar yanka, kuma wanda bai yi ganganci ba. In ka san aihuwan ya kusa da albashi, sai kai tana da albashin baya. In abun ya fi ƙarfin ka, tabbas ya fi ƙarfin ka, to Allah zai maka uzuri. Na'am, matsala ta gaba, matsala ta 19, menene adadin abun yankawa? Hadisi ya inganta Irwa'ul Ghalil, bayan an yi ta kace na ce a hadisai da yawa na me ya dace a yankawa namiji da mace. A Irwa'ul Ghalil, Sheikh Muhammad Nasir Mola ce hadisin da ya fi kowanne inganci ya kawo shi a hadisi na 1166, cewa abin da ya fi komai tabbata da ake yanka wa yaro shine namiji a yanka masa raguna biyu, mace a yanka mata rago ɗaya. Shine abin da fi komai tabbata. Namiji kabashai ni, mace kuma kabash. Kuma ko da fa mace ne ba tunkiya ba, a rago shi ya fi dace a sunna. Dan da muna da al'adar wai namiji a yanka mar namiji, mace a yanka mata mace. Nassin ya kira mace ma a yanka mata rago, namiji a yanka masa raguna biyu. Mafhum? Matsala ta 20, menene jinsin abun yankawa? Jinsin abun yankawa shine rago na farko. In babu rago a samu tunkiya. In an yanka namiji tumaki biyu a lokacin da aka rasa raguna yayi. In aka rasa rago aka yanka mace tunkiya yayi. In ba a samu wannan ba, suka ce a yanka taure biyu wa namiji, taure ɗaya wa mace. In ba a samu wannan ba, a yanka awaki biyu wa namiji, akuya ɗaya ga mace. Baya ga wannan, akwai fahimta na cewa kuma a wajen wasu malamai cewa ana iya yanka raƙumi, saboda Anas bin Malik fahimtarsa kenan, akwai Abu Baraka fahimtarsa kenan, a kuma akwai haihuwar da aka yi na Nufail bin Harith. Kai, haihuwar Anas bin Malik ma cewa aka yi raƙumi aka yanka masa. In mun duba littafin Tuhfatul Ahwazi, juz'i na 5, shafi na 56, cewa haihuwar Anas bin Malik raƙumi aka yanka. Da wannan wasu malamai suka ce duk dabba da ta halatta a yanka alayya, ya halatta a yanka ta a lokacin suna. Masu wannan fahimta akwai Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah cikin Ash-Sharhul Mumti, ya ce duk matsalar dabba ta dace a yanka alayya, to ya halatta a yanka irin ta a suna. Amma idan za a duba rago, lalle nassi a suna rago ya fara kira, a yanka wa namiji rago biyu, mace raguna biyu, mace rago ɗaya. Menene siffar abun yankawa? A cikin Sharhul Mumti, juz'i na 3, shafi na 396, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadithin Abu Dawud rahimahullah ya kawo siffar abun da za a yanka. Kaddara an aifa maka da, idan za ka yanka, ya ce ana so ka samu dabbobi guda biyu. Na farko masu kama da juna. In baki ne to duka su zama baƙaƙe. In kwa ɗaya fari ne, to dole ɗan uwansa ka nemo fari, ya zama launin su kala ɗaya ne. Na biyu, tsarorin juna. Kada ka ɗauko wannan zabgegen rago, wannan kuma ɗan ƙarami, wannan bai yi ba. Dole sai sun zama kaman category su ɗaya ne, ko da kwa ɗayan ya ɗara ɗan uwansa da kaɗan, ya zama sun daidaita. Na uku, halittansu tana kama da juna. In ɗaya dogo ne, to a nemo ɗan uwansa dogo ragon. In gajere kake da shi a to a nemo ɗan uwansa gajere. Malamai suka ce ma ya halatta a je da ƙwaya ɗaya tuke dan a nemo sa'an sa zo a yanka. A lokacin da ka yanka ɗaya babba, ka yanka ɗaya ƙarami, ka raya wata sunna kuma ka faɗi a wata. Ka raya sunnar yanka biyu, amma kuma ka faɗi a raya sunnar yanka waɗanda suke kalan su ɗaya, tsarorin juna, kuma lau'in su ɗaya. Kuma a ɓangaren adadin nama ma a kiyasta a ga adadin naman su ma kamar ɗaya ne. Wannan duk yana cikin siffar abin da ake buƙata a yanka. Sannan matsala ta 22, menene sharaɗin lafiyar dabba? Shin ya halatta a yanka gurguwa? Shin ya halatta a yanka mai ido ɗaya? Shin ya halatta a yanka tsohuwa? Ibnu Qudama rahimahullah cikin Almughni, juz'i na 13, shafi 175, ya ce duk sharaɗin da aka saka a yanka dabba a layya, shi aka saka a yanka dabba a suna.
Yadda alayya ba za ka yanka gurguwa ba, a suna ba a yanka gurguwa. Yadda alayya ba za ka yanka al'arja wacce take kai ma naman ta ya kare, tsohuwa, to haka kuma da ikon Allah a suna ba za ka yanka tsohuwa ba. Yadda alayya ba za ka yanka ramammiya ba, to haka a suna ba a yanka ramammiya ko kuma ba a yanka ramamme. Bi ma'ana tun da namiji shafi falala. Don haka ya ce sharuɗan da aka saka a yankawa alayya, to shi aka saka a yanka na suna. Matsala ta 23, menene lokacin aski? Sannan bayan an yi aski, me dace a yi? Lokacin aski cikin magana mafi inganci ita ce rana ta bakwai daga aikuwan yaro, shine lokacin aski. Hadisi ya gada cikin Sahih na Abu Dawud rahimahullah, ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, hadisi na 4195, cewa lalle lokacin da ya dace a yi aski shine kwana na bakwai. Bayan nan idan aka yi aski, ana so a shafa wa yaro azza'afaran a kansa. Daga Ammar malu ko talkwabo an cire gashin kansa, sai a yi me? Sai a shafa azza'afaran, abin da ake cewa saffron kenan ko da Turanci. Me sunansa da Hausa? Me ake gaya da Hausa? Na'am, farin wuta ko? To, wani dan uwa ce farin wuta, ni dai ban san sunansa da Hausa ba. In malamai suka ce in ba a samu azza'afaran ba, a samu turare da yake da inganci da an tabbatar babu cutarwa a cikinsa bisa ga content nasa, sai a mulke kan yaro da shi. Don haka Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yayi lokacin da aka haifi yaro aka kawo masa, bayan an aske kansa ana kawo shi, sai ya ce a kawo azza'afaran. Aka kawo, da hannunsa ya karɓa ya mulke kan yaron da shi. So haka bayan an yi aski ana so a sa turare. Kuma a wurin aski a yi taka tsantsan. Yanzu cututtukan zamani sun yi yawa, ba daidai ba ne ka ɗauko wata aska da aka yi mutane aski a zo a dambara wa yaro akai aje a yanke shi. Akwai ciwon HIV AIDS, wannan gaskiya yaƙini ne ciwon HIV AIDS. Yanzu yaro ya zo babu laifin da yi wa Allah a samar cuta tun yana ƙarami. Dole a duba abu mai inganci wajen yi masa aski, kuma a duba wanda yake da tausayi, don wani zai je ka ga yana kankaran kan yaro yadda ka san babu imani. Dole a yi taka tsantsan wajen duba ingancin abin da za a yi aiki da shi na karfen askin, a kuma duba ingancin imanin mai yin askin don ya da tausayi. Wa idza zabahtum fa asinu adh-dhabha, kuma hadisi ya ce wa idza qataltum fa asinu al-qatla, kamar yadda hadisi ya zo a Muslim. Matsala ta 24, wace sadaka ake bayarwa bayan an yi wa yaro aski? Idan aka yi wa yaro aski, hadisi ya gana cikin Sahih Sunan na At-Tirmidhi rahimahullah, ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, hadisi na 1519, cewa idan aka gama yi wa yaro aski, za a kwatanta nauyin gashinsa da azurfa sai a ba da shi sadaka. Kwatanta nauyin gashinsa da azurfa, hadisai akalla guda bakwai suka kawo. Da aka kwatantawa da zinare don kana da arziki, malamai suka ce bid'a ne, don Annabi da azurfa ya ce a yi. Kwatantawa da azurfan yanzu yana da matuƙar wahala. Kawai abin da suka yarda da shi shine a kiyasta adadin kuɗin. Kiyastawa kuma ya ta'allaka da arzikin mutum. Wani ya dace ba da 10,000, wani zai iya ba da 5,000, wani zai iya ba da 2,000, wani zai ba da 1,000. Suka ce wajen kiyasta sai a duba kwatankwacin arzikin mutum, sai a kiyasta masa sai ya bayar. In kai zaka kiyasta kanka, duba kwatankwacin arzikin ka, menene zaka bayar sadaka a dunkule a ce ka kyautata. Wani ya ba da 5,000 bai gwaninta ba, wani ya ba da 500 ma yayi gwaninta. Ya ta'allaka da adadin arzikin mutum, amma kada mutum ya yi rowa don wata rahama yake neman auren Allah. Kuma da sharaɗi wannan kuɗin da ake bayarwa ba shine fa kuɗin aski ba, don akwai masu wannan wayan, sai wani ya ba wanzamin kuɗin bai yi ba. Ka ba da sadakan wannan, shi wanzami kuma ka biya shi kuɗin askinsa. In shi ka ba sadakan kuma, wannan kada ya hana ka ba shi kuɗin askinsa. Matsala ta 25, idan uzuri ya faru ba ya aski ba, mai za a yi? Sheikh Muhammad Nasir Maula cikin Sharhul Mumti a juz'i na 3 shafin 398 ya ce matsala na iya aukuwa ba a yi aski ba. In ma na farko saboda yaron bai gama kosawa ba, aske kansa akwai matsala saboda raunin jiki. Na biyu, in ma ba a samu ingancin wanda zai askin ba. In ma na uku, ba a samu na'urar aski mai inganci ba. Ko na huɗu, an yi aihuwa a wurin da babu nutsuwar da za a yi aihuwa, kamar a cikin wani halin tashin hankali ko nawa mai kama da haka. Ya ce to ko ba a yi askin ba, ka ba da kwatankwacin wannan sadaka na kuɗin gashin wannan kuma sunna ne. Ko ba a yi askin ba sai an ba da sadaka. Ba wai askin shine sharadi ba, ko ba a yi ba. A cikin Sharhul Mutu ya ce abin da ya fi dacewa da sunna shine a ɗauki wannan kuɗin a bayar sadaka. In ku aka samu daman yin aski, to lallai binciken likitanci na zamani ya ce cirewa ya wace rana ce ta yanka a shari'a? Idan aka yi mutum aihuwa, wace rana ya dace yanka a shari'a? Shari'a ta karantar da cewa ranar yanka shine yau musabi'ihi, ranar bakwai ɗinsa.
Ranar bakwai dinsa, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta wannan hadisi a cikin Sahih na Abu Dawud, hadisi na 2837. Ya inganta cikin Sahih na Imam At-Tirmidhi, hadisi na 1522, cewa ranar yanka a shari'a shine ranar bakwai. Mafi fahimtar Imamu Malik rahimahullah, ranar bakwai shine idan aka haifi yaro ranar Laraba, to idan Laraba ta zago shine ranar bakwai ɗinsa. Fahimtar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah da yan baya irin su Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, su Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, yawmu sabi'ihi, idan aka haifi yaro ranar Laraba to za a yi suna Talata ne. Idan aka haifi yaro Talata za a yi suna Litinin ne. In aka haife shi Litinin za a yi suna Lahadi. In aka haife shi Lahadi za a yi suna Asabar. In aka haife shi Asabar za a yi suna Juma'a. In haife shi Juma'a za a yi suna Alhamis. In haife shi Alhamis za a yi suna Laraba. So da shine yau musabi'ihi. Mai dalili? Suka ce ai ba a ce bayan yayi kwana 7 ba, suka ce a ran bakwai ɗinsa. Tun da ran bakwai ne, suka ce ran da aka haife shi dole shiga cikin kirge, yau musabi'ihi. Don aka haife shi yau misali da hantsi ƙarfe 10, yaushe zaka ce? Zaka ce ranar Talata aka haife shi. Kaga ai ya shaida wannan wuni din. In mutum ne ya musulunta a lokacin, zai azahar, la'asar, magariba, isha, kuma ya zo shi ya yi Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata. Kaga in ya zo Litinin shine na bakwai, don an ce yau musabi'ihi. Don haka ran da aka haife shi dole yana cikin irge. So da a fahimta su shine in aka haifi yaro Litinin za a yi suna Lahadi ne. Tsakani da Allah, mafiya yawan malamai wannan ita ce fahimtar su. In ku baka son taron suna da mata suke, ka huta. Daga an haifa Lahadi kai suna Asabar, suna zuwa ta riga yi suna jiya, shikenan. In ta kawo riga sai ta ajiye, ta yi barkatu, tashi ta tafi abinta. Shikenan, ka huta a taro a yi ta gulma. Mafhum? Na'am. Menene matsala ta 27? Menene matsayin wanda ya kuskure ya yanka kafin ran bakwai yayi, ko kuma a fahimta su za a iya koyaushe sai yanka abinsa? Menene matsayinsa? Amma aikuwa Laraba, kana son yin suna Talata, sai kawai ka yanka tun ma kafin Talata, Litinin kawai sai ka yanka. Malaman Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, manya manyan malaman duniya irin su Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah, su Sheikh Ghadayan, su Sheikh Afifi, a cikin jerin gwanan fatoyin su juz'i na 11 shafiyar 446 suka ce wannan yanka yayi. In 7 ga wata yankan yayi, an sauke nauyin abin da yake kai, sai dai ba a samu damar raya sunnar 7 ga wata ba, domin ran bakwai ɗinsa shi yafi. Ba 7 ga wata ba, 7 da haihuwa. Afuwan, baki na cewa 7 ga wata, 7 ga haihuwa. Mafhum? Tayyib. Da haka ba a samu sunnar yin 7 ga haihuwa ba, amma an samu sunnar yin yanka na al'aqiqa. Haka suka ce wannan yayi. Kuma muka duba Fiqhul Muyassar shafin 291 cewa sunna ne. Matsala ta 28: menene matsayin wanda ya yanka rago ɗaya ga yaro? Yaro aka haifa maka namiji, maimakon kai raguna biyu sai ya zama arzikin ka rago ɗaya ne, sai ka yanka rago ɗaya. Shin yayi ko bai yi ba? Ibnu Qudama rahimahullah cikin Al-Mughni juz'i na 13 shafin 168. Haka Ibnu Hajar rahimahullah cikin Fathul Bari juz'i na 9 shafin 713. Haka Sheikh Muhammad bin Ismail As-San'ani rahimahullah cikin Subulus Salam juz'i na 4 shafin 1362 suka ce da ikon Allah wannan yanka yayi. Idan baka da ikon biyu sai ka yanka ɗaya yayi. Idan rowa ta sa ka yanka ɗaya baka yi biyu ba, ka sauke haƙƙi na yin suna, amma lalle baka cika wa yaro suna yadda ake buƙata cika masa ba. Muhimmin abu na sauke wajibcin yanka ga wanda ke da hali suka ce shine a yanka dabba ƙwaya ɗaya. Mafhum? Matsala ta 29: menene matsayin yin kyauta lokacin haihuwa? An maka haihuwa, sai na ga wataƙila ina tare da kai, sai in cire 1,000 na baka, wane cire 500 ya baka, wane cire 5,000 ya baka, wane cire 10,000 ya baka, wane ma ya baka 500,000. Iyalinka tana gida, an mata haihuwa, wance ta kawo mata riga, wance ta kawo mata hoda, wance ta kawo kuɗin ɗan barkatu ₦100, wance ta kawo 20 ta ajiye, wance ta kawo ɗan katon ɗin milik a sha. Menene matsayin wannan? Ibnu Usaymin rahimahullah cikin Nurun ala Darb shafin 34, haka kuma Fatawa wa Ahkamul Mar'a shafin 455 suka ce wannan halal ne, ba ma halal kai ba, mustahabbi ne taimaka wanda aka yi wa haihuwa, musamman suka ce wanda ke cikin halin bukatun taimako, wannan halal ne. Me dalili? Suka ce don an samu magabata tun daga sahabbai suna taimakekeniya a lokacin haihuwa, musamman ga wanda ke da bukatun taimako.
Ka saya wani ragon layya, ana iya yi. Duk akwai hadisai da dama da sahabbai an samu wannan, wane ya saya ya bayar da makamantansu. Mafhum? Tayyib. Matsala ta 30, menene matsayin barin yanka ga wanda ya rasu kafin haihuwa? An haifa maka yaro yau, gobe, jibi, gata sai ya rasu, bai cika 7 din ba sai ya rasu. Menene matsayin ka ce to ba zan yanka ba? Malamai suka ce barin yanka don ya rasu bai kai ranar yanka ba kuskure ne. Ko da yaro ya rasu ranar yanka ba ta yi ba, ya rasu bayan haihuwa da kwana ɗaya, suka ce ranar 7 ga wata sunna ne mai ƙarfi din a sayi rago a yanka masa raguna biyu, in mace ne a yanka mata rago ɗayanta. Bayan nan ko da ya rasu gabanin sa suna, to ka raɗa mar suna sunna ne. Ya rasu a fice, ya rasu na yanka ma rago kuma na sa mar suna Abdullahi, wannan sunna ne. Dalili akan wannan, mu duba fatawa na Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiyya, su Sheikh bin Baz rahimahullah da duk malaman duniya da suke ba da fatawa, a juz'i na 14 shafin 448 suka ce yin haka sunna ne. Kuma idan mahaifin yayi wannan akwai falla da yawa. Na farko ya samu falalan zubar da jini. Zubar da jinin wannan ibada ce da ake kusantan Allah da shi, har Allah ya gwama zubar da jini da sallah a wurare guda biyu: Kul inna salati wa nusuki da kuma fasalli rabbika wanhar. Haka na farko kenan. Na biyu, iya da lada na yi wa yaro wannan layi, ainihin yanka dabban suna da yayi, don hadisi ya bayyana cewa daman yaro yana gwame ne da layyarsa, shi kuma ya riga zo duniya an hura masa rai, zaka iya gwame da ainihin da sunansa kai. Na biyu kenan. Na uku suka ce wannan dabba da ya yanka din ya zama yayi godiya ga Allah ne. Duk dan uban da ya binne 'ya'ya uku ba su balaga ba ko biyu, ga hadisi Bukhari da Muslim, ba su balaga ba kuma bai shirka ga Allah ba, da ikon Allah mako masa aljanna in ya gode wa Allah aka haka. Suka ce ai godiya ga Allah ne kamar yanka. Bayan kuma an samu abubuwa da ke kara wannan ƙarfi daga cikin ayyuka na magabata. Ba nan kadai ba, a fahimta suka ce idan yaro ya kai wata 4 a ciki sai aka yi barinsa, duk wanda ya kai wata 4 kwana 120 an hura masa rai. Suka ce to idan aka yi barinsa, daga ran da aka yi bari idan 7 ya zago, suka ce a sai rago a yanka mar sunna ne, a raɗa mar suna sunna ne. Ko da ya rasu a yanka mar a raɗa mar suna sunna ne. Ba fa da ka suka yi bado ba, Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, mujalladi na 11, manya manyan malaman duniya da suke zama su duba me ya shafi al'umma su ba da fatawa. Babu lokacin kawo hujjoji da yawa don an samu a cikin ayyukan magabata da ke kafa hujja da shi. Matsala ta 32, wacce ce addu'ar yanka? Ibnu Qudama rahimahullah cikin Almughni juz'i na 8 shafin 262 ya ce addu'ar yanka da ake idan za a yanka wa yaro dabbar suna, in an kwandar sai a ce bismillahi Allahumma laka wa ilaika aqiqatu fulan. Da sunan Allah, ya Allah, wannan naka ne kuma zuwa gare ka muke yankawa, wannan ita ce dabbar yankan sunarwa ne fulan din, sai a cire sai a kira yaron, misali Muhammad. Bismillahi Allahumma laka wa ilaika haqiqatu Abdullahi, haqiqatu Abdullahi, shikenan. Bismillahi Allahumma laka wa ilaika haqiqatu Muhammad misali. Da haka suka ce wannan sunna ne. Mafhum? Matsala ta 33, wacce ce a menene matsayin kaciyar maza? Namiji da aka haifa maka da amar kaciya, menene matsayin yin kaciya? Fahimtar Imamu Malik rahimahullah, Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Ahmad bin Muhammad rahimahullah suka ce yin kaciya waɗanda aka haifa wajibi ne, don annabi yayi, Annabi Ibrahim yayi, kuma duka inda aka haifa annabi ya sa a musu kaciya, annabi ya dawo wajen yi, wanda ma ba a yi bayyana cewa aje a musu. Don haka al'amru yufidul wujub, suka ce wajibi ne shi. Ƙarin bayani akan wannan, wanda suka goyi bayan su akwai Ibnu Hajar mola cikin Fathul Bari juz'i na 10 shafin 340 ya goyi bayan wajibcin haka. Haka a cikin Almajmu juz'i na farko hadisi na shafin 367. Haka cikin lafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna na Sheikh Muhammad Nasir Molla shafi na 67 zuwa 69, shi ma duk sun goyi bayan cewa lalle yin kaciya wajibi ne a musulunci. In aka haifi da amar kaciya wajibi ne. Matsala ta 34, menene lokacin kaciyar? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad juz'i na 2 shafi na 7 ya ce lokacin yin kaciya da yafi dacewa shine ranar suna, ran 7 da haihuwa. In an haihu Litinin sai a yi ran Lahadi. Sheikhul Islam rahimahullah yake cewa ba sai an takaita a nan ba, in uba ya so yana iya jinkirta kaciya har yaro ya kai shekara 13.
Duk babu damuwa. Ya kai shekara 7 ya ce yayi, shekara 13 yayi. Me dalili? Ya ce saboda lalle mu al'ummar Ismail alaihi salam ne musulmai. Ismail, Ibrahim ya markaci yana da shekara 13, kuma an samu magabaci da suka yi ta koyi da abin da babanmu Ismail ya yi. Kula ga wanda ya ce koyi da abin da Ismail ya yi hujja ne a wurin ma'abota ilimi. Don haka in kai ran 7 ga wata yayi, bayan shekara 1 yayi, bayan shekara 7 yayi, zuwa shekara 13. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce wannan shine abin da ya fi dacewa. Ya ce amma idan ya tsananta ba a yi ba, to a sani cewa wajibi ne a yi wa yaro kaciya gabanin ya balaga. Wajibi ne. Balaga kuma ga ɗa namiji iya tabbata da abubuwa guda uku ne. Na farko shine yaro ya fara mafarki yana fitar da abu a cikin al'aurarsa. Matsa abu na biyu shine gashi ya fara tsirowa a lungunan jikinsa, kamar hamata ko gabansa ko wani wuri mai kama da haka, ko haɓarsa ko gashin baki. Matsala ta uku kuma shine yaro ya kai shekara 15. In yi shekara 15, ko waɗannan ababe ba su tabbata ba, to da ikon Allah ya balaga. Ka duba cikin Aljami da ya kamil hajji wal umra na Sheikh Muhammad Nasir, na Sheikh Salih bin Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Sadaka ya ce duk yadda ya tsananta, in ran 7 ga wata ya fi sauƙi, in ya tsananta zuwa shekara 7, in ya tsananta zuwa shekara 13, Shekul Islam ya ce babu damuwa saboda kacin Ismail. In ya tsananta to kada da yaro balaga ba masa ba. Matsala ta 35, ka duba kuma Jami'ul Muyassar shafin 225 akan waɗannan maganganu. Shin ya halatta mutum ya wa kansa kaciya? Kaddara mutum ya musulunta bai yi kaciya ba, ko musulmin ne dama al'ada su ba a kaciya, yanzu ya musulunta shekaransa 40, menene matsayin a masa kaciya? Malamai suka ce a masa kaciya a wannan lokaci sunna ne, ko da ya kai shekara 40 a lokacin. Dalili na farko, saboda sai maganar Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Na biyu kuma, dalilin ƙara kafa hujja da maganar Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, babanmu Ibrahim alaihi salam ya yi kaciya bayan ya kai shekara 80 da aihuwa a duniya kamar kaciya. Hadisi ya tabbata akan haka a Bukhari, hadisi ya 6298, a Muslim hadisi ya 2370. Shekaransa 80 aka mar kaciya Ibrahim alaihi salam. Har ma da Allah ya ce yayi kaciyan, sai yayi gaggawan yi da wani ƙarfe. Dalilin wannan yi da shi ya sha wahala mai tsanani a rayuwarsa. Allah ya ce, wa ya ce ka yi da ƙarfin? Sai ya ce, Allah, ka ce ne kaciya, ni kuma saboda gaggawan bin umarninka sai na yi da shi. Sai Allah ya ce, ai ba da shi ya dace a yi ba, da da kaza ya dace a yi. Shi kuma saboda an ce ya yi, ba a yi umarni da mai ba, sai duba da mai dace a yi. Misali, ana yi misali da wuka, shi sai je sa gatari ya sare. To ya sha wahala iyakan wahala, amma ya yi iya da shekara 80 ko ma sama da haka. Matsala ta 37, menene matsayin kaciyan mata? Mace idan aka haifa maka mace, sunanta Hawwa'u, sunanta Fatima, sunanta kaza kaza, mace da aka haifa maka, mai matsayin kaciyan mata? Wannan ana yawan kace na ce akai, musamman ɓangaren likitanci bai cika so ba, musamman duniyar da ba ta musulmai ba suna inkari. Amma lalle a duk duniya babu likita kamar Annabi Muhammad tsira da aminci tabbata a gare shi. Ba mu da likita da ya kai shi. Matsaya akan wannan, malamai suka ce mafi sauƙi a ce mustahabbi ne kaciyan mata. Duba Almuguni na Ibnu Qudama, juz'in farko, shafin 115, cewa kaciyan mata mafi sauƙi a ce mustahabbi ne a yi wa mace kaciya an haife ta. Kaciyar maza, su kansu da sun yi inkarin fa'idodin kaciyan maza, sun ce ba ta da fa'ida a da, amma yanzu an amince. Yanzu binciken zamani ya ce kaciyan maza na farko yana hana zaman najasa cikin al'auran mutum. Wanda bai da kaciya ba dama ya fitsari bai tafi da najasa ba. Na biyu suka ce cututtuka da ake ɗauka kamar kansa na penis, na al'aura, ga mai kaciya baya kamuwa da ikon Allah da kansan al'aura, amma duk wanda bai da kaciya iya da sauƙin kamuwa da ciwon kansa a zakarinsa. Na uku suka ce duk wanda ke da kaciya bai cika ɗaukan ainihin viruses ko wasu disease a wurin da ya fitsari ba, saboda al'auransa abu da take, in ya gama zai wanke. Amma wanda bai da kaciya, idan ya fitsarin, najasa ko wani cuta na iya shiga cikin al'auransa. Na huɗu suka ce yanzu ciwon HIV AIDS, possibility mai kamuwa da shi ya fi sauƙi ga wanda bai da kaciya ga mai kaciya, saboda mai kaciya al'aurarsa a buɗe take, amma wanda bai da kaciya to duk abin da ya shiga ciki yake shiga, shiga cikin shi yake turawa kuma can cikin jikinsa. So da hatta binciken zamani, wanda bai da kaciya possibility ɗaukan cutar HIV AIDS ya fi sauƙi. So.
So haka hatta don daga cikin matakan da ake bi don samun kariya da cutar HIV AIDS a duniya yanzu akwai yin kaciya. To kaga yanzu aka iso wannan. To kaciyar mata ma ana inkari. Gabanin na fito zuwa ga wannan muhadara, ina gaggana da likitoci akan matsala din. Na yi magana da wani consultant physician kuma hematologist. Na ce, menene matsayarku akan kaciyar mata a yanzu? Ya ce mun su fa a yanzu a fahimta su ba ta da amfani. Sai na ce, to amma a musulunci akwai fa'idodi biyu da aka samu wanda yanzu Western world sun fara da fa'idodi guda biyu, ban san ko za ka amince da ni ba. Fa'ida ta farko, an ce mace idan ta fara balaga, ta fara manyanta, a jikin nan ɗinta, kunkuminta, akwai wani abu da take fitarwa da yake kama da ɗiwa. In ba a mata kaciya ba, yakan zo ya taru a cikin al'auranta da yakan sa al'auran ya riƙa tsananin wari. Tsananin warin yana iya cutar da ita warin. Na biyu, na iya cutar da mijinta. Na uku, warin yana iya cutar da lafiyarta don abin kamar ɗiwa yake. Abin da ke hana fitan wannan a cikin al'aurarta shine mai rashin kaciya. Kaciya ke sa ya fita. Sai ce eh, lalle yana da yakinin akwai abin da mata ke secreting kama mai kama da ɗiwa. Za ka yadda da ni akan wannan? Ya ce eh, zai yadda da ni akai. Sunansa Dr. Abubakar Sa'id. Asali babban likita ne a King Khalid University Hospital da ke Riyadh, amma dan Najeriya ne kuma yana aiki a Federal Medical Center na nan Gombe. Matsala na biyu, nace kuma bincike na zamani ya kara tabbatar da cewa fa'idan kaciyan mata, kaciya zai wahala sha'awa ya sa har ta je ta yi sabon Allah ta ɓangaren zina. Yana karya sha'awa. Me dalili? Saboda an zo kashi, abin da ke tsakanin al'auransu ne ake fere kansa. Sai ce eh, ya yarda da wannan magana. Me dalili? Ce saboda duk jikin mace, likitanci ya tabbatar babu inda yake tada sha'awanta kamar tsakiyan al'auranta, kan tsinin al'auranta. Don haka ya ce ba inda za ta ba sha'awan ya tashi kamar wurin. In babu wanne, ce lalle sha'awa baya cutar da ita. So haka hikimar wannan, yana da wahala mace a mata kaciya ga sha'awa ya sa ta yi zina. So haka before na fito muka yi magana, sai wafaka ni akan waɗannan abubuwa guda biyu da malaman musulunci suka faɗa, kuma an fara samu duniya da bata musulunci ba ta yadda da wannan. Su abin da suke inkari, sun ce in an yanke wannan an rage mata sha'awa. Ya ce wai sun ce wai saboda human right ɗinta ne ake tauyewa ita macen. Idan kai wannan kana tauye human right na matan ne. To amma kuma sun manta da fa cewa akwai tauye human right da ya wuce da ya ta saba Allah ta yi zina, wanda Allah ya halicce ta kuma ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna. Dalilin ɗaya ne kawai, shine wai an tauye mata haƙƙin yancinta. Me dalili? Don an rage mata sha'awa. Ai rage sha'awa ya tabbata a musulunci. Mu namiji ma an ce ya iya azumin bai da iyali. To su a wurin su kai azumin ma an tauye maka haƙƙinka ne, human right ɗinka ne, a barka da sha'awar ka je kai abin da kake so. Shine fa dalilin. Matsala ta 38, yaya ake kaciyar mata? Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya karantar da yadda ake kaciyar mata. Hadisi ya inganta cikin Sahihul Jami, hadithin 722 cikin Sahihul da kuma cikin littafin, afuwa, littafin Sahihul Jami, hadithin 6153, da kuma littafin Silsila Sahiha, hadithin 722. Annabi yana gaya wata mace mai yin kaciya wa mata a garin Madina, ya ce idan za ki yanka sai ki bar shi da tudu. Me kenan? Kada ki zabtare shi. Yin haka ne ya fi ga ita matar kuma ya fi sa mijin ya ƙaunace ta. Haka ya gaya mata. Saboda idan za a yi magana da mata ya dace zama akwai budurcin kalmomi, akwai kunya na kalma. Bai ce kama waje ka za ki yanke ba, sai ce in za ki yanke ki bashi da tudu, kada ki zaftare gaba ɗaya. Shi ya fi fa'ida gare ta kuma shi ya fi sa ta zama mai ƙauna, mai soyuwa ga mijinta. Malamai suka ce ki bashi da tudu shine abin da ke tsakani ne za a dan yanke sama. Yace kuma kada fa ki zaftare gaba ɗaya, dan saman kawai ake ferewa. Yace wannan shi ya fi soyuwa gare ta. Me dalili? Saboda in an yi wannan, ko da aure ko miji ya rasu ko aure ya mutu ko ba ta samu ikon aure ba, iya rage sha'awanta, da ikon Allah ba ta yi zina ba. Na biyu kuma iya kara mata fa'idar da warin da ke taruwa a farjin su baya taruwa. Na biyu, shi ya fi soyuwa ga mijinta. Me dalili? Duk namiji bai son mace mai tsananin sha'awa da ya wuce gona da iri. Dan akwai mijin da ya taɓa yin tambaya, ya ce yakan iya kusantar iyalinsa duk yadda a duniya ba ta gajiya. Ya ce ko ya gama ba ta yadda ya rabu da ita, har a kira su ba ta barin sai fita. Akwai mazan da a yau ba sa iya koma gida da wuri saboda sha'awar matansu. Sha'awa yabo ne, amma da sharaɗi kada ta yi tsananin yawa, ya zama a ce mace ba iya satisfying din bukatarta.
To shi namiji wannan in yayi yawa, akwai matan da duk yadda kai a duniya ba yadda ka iya. Duk namiji baya son wannan. Sai ku yi haƙuri, ba zan iya fitowa fili da kalmomin ba, a yafe mini, da na so in yi ƙarin bayani amma ba zan iya ba. A yi haƙuri ko ga wanda za su samu daman yi daga ba za su muku ko. Maza ta 39, menene matsayin huna abin nan huda kunnen mata, irin dan hujin kunne da ake musu, menene matsayinsa? Magana mafi inganci, halal ne a hudawa mata kunne an haife su. Ka duba cikin Fatahul Alam, juz'i na 4, shafi na 1568. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya zo ya samu a jahiliya ana hujin kunne wa mata, har musulunci ya zo bai taba hanawa ba. Inda laifi ne zai hana ko ba zai hana ba? Bai hana ba. Tunda bai hana, malamai suka ce halal ne, dan duk abin da ba halal bai hana. Tunda bai hana ba tun a jahiliya ana yi, to halal ne. Kuma daman mata daman yan ado ne, a fa mayyuna sha'u fil hilyati kenan fa. So da haka dan rataye rataye nan halal ne a shari'a. Mafi sauƙi hujin kunne ka ce halal ne, tunda ya samu ana yi a jahiliya kuma suka ci gaba dai a musulunci, bai taba cewa kada ku yi ba. So da haka huda wa mata kunne wannan halal ne a musulunci. Mafhum? Tayyib. Matsala ta 40, menene matsayin walimar haihuwa? Walimar haihuwa akwai kace na ce da yawa akan ta a wurin malamai, amma magana mafi sauƙi, waliman haihuwa bisa ga fatawata a yanzu da a fahimtar da nake kai ba halal ba ne, bid'a ne. Amma bisa ga binciken da ne a yanzu shine cewa yin walima a haihuwa halal ne, ko kuma mu ce sunna ce. Wannan shine mafi sauƙi. Dalili na farko, akwai hadisi na Abu Mas'ud al-Badri a cikin ainihin al-Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari rahimahullah. An mar haihuwa ran 7, ya kira sahabbai, ya dafa abinci sun ci. Wannan kuma bai zama cewa taron sunan halal ba ne. Abinci aka dafa aka ba su, ba kuma a wurin aka ce sunansa wane wane ba, an riga an yi an gama dama. Wannan kuma ba ma da safe aka ce yayi ba, malamai da suke shira suka ce a cikin wuni yayi. Mafhum? Tayyib. Da haka wannan shine hujja na farko. Hujja na biyu, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ce idan aka kirayi ɗayan ku zuwa ga walima ya amsa. Idza du'iya dukum ila walima falyujib. Hadithin ya inganta cikin Irwa'ul Ghalil, hadithin 1954. A nan malaman Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya suka ce bai toge ba, sai ce in an kira ɗayan ku zuwa ga walima, bai ce ta aure ba, kuma akwai inda yake cewa ta aure, amma a nan bai iyaka ba. Idan muka duba fatawar Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, juz'i na 11, shafin 443 da shafin 436, suka ce wannan halal ne, mafi sauƙi a ce halal. A maka haihuwa ka kira abokanai ka dafa abinci ka ba su ci. Suka ce amma kuma wannan bai zama halal ba ne a yi birthday, ya zama duk shekara in ta zago sai an yi birthday wa yaro. Suka ce wannan bid'a ne, koyi ne da wanda ba musulmai ba. Ka duba juzi na 14. Matsala ta 41, menene matsayin sanya suna? Ibn Uthaymin rahimahullah cikin Sharhul Mumti, juzi na 3, shafin 398, ya ce sanya wa yaro suna an haife shi wajibi ne. A sa wa yaro suna wajibi ne. Yanzu ka zira haifa maka yaro ka ki sa suna har yi shekara 1, me za a kira shi? A ce bai da suna, a ce da wani suna za a kira shi? Ka kwatanta dai ka gani, a ce yanzu baka da suna, kai za a ce gomi? In an kai ka makaranta za a maka rijista, idan ana so a kira ka shaida da wani suna za ka je? Shi yasa malamai suka ce sanya wa ɗa suna wajibi ne, dole ya zama iya da suna a musulunci. Matsala ta 42, shin haƙƙin sanya suna na kan wane ne? Haƙƙin sanya suna cikin magana mafi inganci haƙƙi ne na uba, saboda hadisi ya inganta cikin Sahihu Muslim na 2315. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi cewa wulida li al-laila walad fasammaituhu Ibrahim aw kama qal. Yace daren jiya an haifa mun da, na sa mar suna mai Ibrahim. So da da wannan malamai suka ce annabi ana haifa mar bai tsaya shawari ba, ya ce na sa wa ɗan sunan babana Ibrahim. Da wannan malamai suka ce haƙƙin sanya suna na uba ne. Kuma ɗaya kenan. Na biyu, malamai sun kara kafa hujja da ayan Qur'ani, suka ce Allah ce ayi ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kira su da iyayensu. Wa kenan? Iyaye maza. Ai kullun dan da sunanka ake jinginawa. Ashe tun da kai za a jingina wa sunansa, to kai dace ka saka sunan dan a jingina maka abin da kake so.
Yanzu misali, to ba kai za sa ba, haka wani yana gaba da kai ko hasada, sai aka haifa maka, sai aka ce duk wanda ya zo gidanka zai fara sa, sai ya zo jan haifa maka da zai wuce, sai ya ce to sunansa Marcus. Kai ka zo sai ka ce ai riga an sa sunan, ai riga an gama, mai Marcus ne? Kai kuma sunan ka Ibrahim, sai ka sa Marcus Ibrahim, ya maka? Ai an cuce ka. To tun da kai za a jingina wa dan, to kai aka ba ikon ka sa suna. Amma malamai suka ce daidai ne kuma idan uba ya shawarci uwa suka yi munakasha, ni suna kaza nake so, ya miki? Sai ku yi shawari da uwa. Malamai suka ce halal ne. Duba cikin sai fiƙe suna na Abu Malik rahimahullah, ya ce halal ne a yi shawara tsakani. Amma idan aka gagara yin ittifaki, to sunan da uba ya sa wa ɗansa shine suna, ba sunan da uwa ta sa ba. Shi yake da veto power. In ba a samu mai reconciliation tsakani ba, to nasu za a ɗauka. To kaddara kai ka sa Abdullahi, ita kuma ta ce Muhammad, to naka shine suna. Amma an ka shawarce ta ba laifi. In kuma ka bata wani chance, sai ka ce ta ba ta faɗi sunan take so, sai ta faɗa, sai ka ga yayi, sai ka sa, yayi a musulunci. Amma in an yi saɓani, lalle sanya suna na uba ne shi. Mafhum? Matsala ta 43: shin suna na da tasiri ga ɗabi'un yaro ko bai da tasiri? Sunan da aka sa wa shin yana da tasiri wajen mai da shi na ƙwarai ko na banza ko bai da shi? Wajen mai da shi salihi ko fasiki ko bai da shi? Ibnu Usaymin rahimahullah ya ce tabbas iya da tasiri, tasiri ko mai tsanani. Yace in aka sa wa yaro sunan salihi, ana tsammanin zai zama salihi. Sunan mutumin banza ce, zai zama mutumin banza. In aka sa wa yaro suna na halal, ya ce insha Allah zai zama dan halal. In aka saka suna na haram, ya ce zai zama dan haram. Ya ce lalle suna iya da tsananin tasiri. Ka duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juz'i na 2, shafi na 8. Malamai suka ce suna iya da tsananin tasiri. Mai sauƙi suka ce duba sunan Muhammad aka sa wa annabinmu. A duniya ko wanda ya kashi gode wa Allah? Kuma na biyu, a duk duniya akwai wanda ya wa al'umma abin da ya cancanta a gode masa irinsa? Shine Muhammad. Shi ya dace a gode wa, ismul maf'ul. Shine Ahmad, wanda ya fi kowa gode wa Allah, siga ne na mubalaga. Kaga sunansa Muhammad, to waye kai shi godiya? To shi yasa aka ce suna iya da tsananin tasiri. Babu kokonto, duk suna da ka sa wa da iya da tasiri wajen bin sa. In za ka yi wa mutum mai suna, duba ɗabi'unsa, yana da tsananin tasiri. Malaman sunna sun kai makura wajen bayyana tasiri na suna fiye da duk yadda ɗan adam zai iya tunawa. Matsala ta 44: shin ya halatta a canja suna ko bai halatta ba? Magana mafi inganci, malamai suka ce ya halatta. Duba fatawar lajina ɗaya kenan. Na biyu, duba cikin littafin Sharhul Mumti na Ibn Uthaymin rahimahullah, suka ce suna idan aka saka sai bayyana na haramun ne, bai dace da shari'a ba, suka ce ya halatta, ba ma halatta ba, ya zama wajibi a canja. Misalai ga guda uku. An samu mata guda uku, Barra, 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 duka suna gidan Annabi, tsira da aminci sabata a gare shi. Biyu matarsa ne, ɗaya ba matarsa ba. Biyun duka ya mai da su Zainab, Zainab, ɗayan ya mai da ta Juwairiya. Take canja, biyu mata ne, ɗaya baiwa ne, take canja mata suna. Baya ma tsaya, daga ya ji sunan sai ya canja. Baya ga wannan, akwai kakan Sa'id ibn Musayyib, sunansa Hazunu. Annabi da ya ji sunansa Hazunu, ma'anan Hazunu shine mai kakkaushin hali. Annabi sai ya ce a'a, Hazunu bai yi ba, sai dai ka zama mai Sahalu, mai saukin hali, don kaushin hali ba ɗabi'a ne ta ƙwarai ba. Sai kakan ya ɗan yi tawaye, ya ki yadda, sai aka ki canja Hazanin, sai aka bashi a Hazanu. Sa'id ibn Musayyib ke cewa wannan sunan san da ya tasiri har mu jikokinsa, duk zuriyar mu kowa iya da kaushin hali. Duk sanda aka duk wanda ke zuriyar ce babu wanda bai kaushin hali ba. Yace har mu jikokin sanda kaushin halin ya bi mu, duk wanda muka mu'amala sai ce muna da kaushin hali, saboda daman sunan kakanmu mai kaushin hali. Annabi ya canja kuma ba karɓi canjin ba, sai aka bashi a Sahalu. Yace duk har jikokin sanda sunan ya tasiri a jikinsu. Suna iya tasiri. Yanzu aka samu mutum Aliyu, sai ka gan shi da jarunta. Ka duba tarihin Aliyu bin Abi Talib. Aka samu mutum Abubakar, sai ga sunan yana bi. Yadda muke ga kaman canfi ne a ce a'a, ai mai suna kaza tana da kishi, haka ne. Mai suna kaza tana da haƙuri, haka ne. Suna iya da tasiri. Wannan ya tabbata a musulunci iyakar tabbata. Maza ma da dama annabi ya canza sunayen su. A zo Abdu Shamsi, sunan Abu Huraira, annabi ya ce sunanka Abdurrahman. Kana musulunta ake suna bai ba, sai ya canja. Me hikimar canja suna? Saboda lalle sunan iya da tasiri a jikin ka, shi yasa ake canjawa. Matsala ta 45: shin suna iya da tasiri wajen zaɓen shugaba al'umma ko bai da shi? Malamai suka ce suna iya da tasiri a wajen zaɓen shugaba. Idan za a sa monita a aji, ko za a sa liman a masallaci, ko za a sa ladan a masallaci, Ko za a saka wani shugaba a anguwa, ko mai littafi, ko hakimi, ko sarki, ko kaza kaza kaza, ko ma menene, in za a bada appointment, suna iya da tasiri. Duk wanda sunansa ba mai kyau bane, kada a yadda a bashi. Wanda sunansa yake da kyau, to a bashi da gaggawa. Akwai wani mutum sunansa ana kiransa Khabiya ibn Khannas. Umar ya kira shi zai bashi appointment, zai tura shi gwamna a wani gari. Sai ya ce, "Me sunan ka?" Ya ce, Khabiya ibn Khannas. Ma'anan Khabiya ibn Khannas shine mai ɓoyewa dan mai adanawa, mai ɓoyewa dan mai adana. Umar ya ce, "To ku dakatar da shi." Ya ce in muka bashi zai ɓoye dukiyar al'umma, kuma zai kai wa ubansa ya adana masa. Akan wannan Umar ya cancelling appointment. Har an tsara masa appointment da ainihin schedule na duties, Umar ya ce a canja, ya ce ba za a yi ba. Akan wannan aka yi cancelling appointment ɗinsa, saboda shi mai ɓoyewa ne ɗan mai adanawa. Umar ya ce za ku ba shi appointment ya ɓoye dukiyar al'umma, kuma ubansa ya ta adanawa, tunda ba banki balle ya kai. Akan wannan har an ba da appointment za a tura shi gwamna, Umar ya ce a'a, ba zan ba wannan ba, saboda sunansa bai yi ba. To duba yaranmu da suke canza sunaye yanzu. Mutum kawai zai ɗauko suna na sharri, na bala'i, ya ɗora wa kansa, sunan da kwata-kwata baya da amfani a cikin al'umma, kuma daɗi yake ji, shi yana ga wannan yabo ne gare shi. Don haka suna idan za iya da tasiri, ko monta za a zaɓa a aji, ko kaza kaza za a zaɓa, ko liman ne, iya da kyau a riƙa kula da suna, don suna iya da tasiri. Wani zai ɗauko wani suna ne na al'ada da duk mai suna a ƙabilar su an san lalle bayi da haƙuri, duk mai suna a ƙabilar su an san lalle bayi da kawaici, lalle duk mai suna a ƙabilar su bayi da kunya, kuma iya da tozarta jama'a. In kuka bashi zai tozarta kowa. Akwai wanda sunansa mai taushi ne, kana sa sunan sai ga sunan ya bi shi. Shi yasa ko cikin sahabbai zaka zabi suna, duba tarihin mutum, sai ka duba sunan ka saka. Wannan sunan shi yake bin yaron da aka sa masa. Muna jin iyaye suna cewa, kai, wane sunan wane kaza ne, wane kaza ne. Ai Annabi ya faɗi wannan lokacin da aka kamo usara Badirin, fursunonin yaƙi na Badar. Aka ce me za a yi da su? A ce akwai yan uwan Annabi, yan uwan Abubakar Siddiq, yan uwan Umar. Abubakar Siddiq da yake mai taushin hali ne, ya ce, Annabi, tunda akwai yan uwan mu, ina ga a bawa kowa fansa ya fanshi yan uwansa kawai sai a sake su. Ya juya ya ce, Umar, kai kuma Umar, mai tunanin ka? Umar ya ce, ina ga kowa a bashi yan uwansa na jini ya kai su lahira. Annabi ya juya ya ce, kai Abubakar, misalin ka irin misalin waye ce? Ya ce a wata riwaya ya ce misalin waye? A'a. Ya ce kai misalin Annabi Isa. A wani ce kai misalin Annabi Ibrahim ne. Kai kuma Umar misalin Annabi Nuhu ne. Annabi Isa ya ce, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Shirka fa suka yi wa Allah, suka kafarta, suka ce ma za su kashe shi. A duk da haka Annabi Isa ya ce, Allah, in ka gafarta musu bayinka ne, amma in ka musu gafara kai mabuwayi ne mai hikima. Amma bai ce Allah ya musu azaba ba. Amma Annabi Nuhu kawai shirka aka ya ce, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Duk kar ka bar kowa Allah a duniya, innaka in tadharkum yudillu ibadaka kuma wala yalidu illa fajiran kafara. Su tsatsan su ma babu mutumin kirki, duk yan iska za su haifa a duniya, in ji shi. Yace babu wannan kware, duk Allah ka dirkake su. Annabi ya ce to misalin ku kenan, kowa da irin nasa. To suna iya da tasiri, hatta cikin sunayen annabawan kasa iya tasiri. Don haka Annabi yake sifata sabo, ya ce kai misalin irin wani ne, wani misalin irin wani ne. Na'am, menene mafi kyawun suna? Mafi kyawun suna, hadisi ya zo a Sahihu Muslim, hadisi 2132, shine ahabbul asma inda Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Mafi soyuwan sunaye a wurin Allah na farko shine ka sa wa ɗanka Abdullahi, na biyu shine ka sa ɗanka Abdurrahman. Wannan ya ishe ka hujja. Shekul Islam rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa ya ce Annabi sunaye a cikin sahabbai da ya saka Abdullahi, Abdullahi, ko a kawo ɗaya masa tahniki ya sa Abdullahi, ko ya ji an aihu ya sa Abdullahi, ko a maka aihuwa ya ce ka sa Abdullahi, ko sahabbai su ga an yi mutum aihuwa ya sa Abdullahi. Ya ce duk ƙarancin sahabbai a lokacin, tun ma a farkon lamarin, ya ce akwai Abdullahi sama da 300, sama da 300 a cikin sahabbai, wanda duk anguwa ɗaya suke, amma akwai Abdullahi 300 a cikin anguwa ɗaya. Dukkanin su tsanani anguwa ne, amma Abdullahi 300 ne. Duba irin su Abdullahi ibn Abbas, su Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Mas'ud, ga sunan Abdullahi ibn Zubair, duk ga sunan Abdullahi, Abdullahi, ga sunan Abdullahi ibn Amr ibn al-As. To in kana ta bin su, sanda aka samu sama da mutum 300 Abdullahi. Duba littafin Tasmiyatul Awdal, shafin 33, an samu sama da mutum 300 Abdullahi, Abdurrahman, Abdullahi. Daga ya canza suna sai ga ya ce Abdurrahman. Yana canjawa Abu Hurairah suna Abdu Shams, sai ce kai sunanka Abdurrahman. Yana canjawa wannan suna sai ce kai sunanka Abdullahi. To haka ya kare.
Shi yasa malamai suka ce kar kai abun kunya kana aihuwa gidanka ba Abdullahi babu Abdurrahman. In ma za ka dage ka fara da su, to ya fi falala, don baka san yaushe Allah zai tsaye da aihuwar ba, kuma baka san yaushe Allah zai ɗauki rayuwarka ba. Annabi shi kansa yayi mai yayi Abdullahi a cikin gidansa, a 'ya'yansa akwai Abdullahi. Ibn Uthaymin rahimahullah 'ya'yansa ya fara da Abdullahi, ya fara sai kuma Abdurrahman, sai mai Abdurrahim. Ya ce na raɗa wa 'ya'yana sunayen Allah a bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, sai Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim. Bayan nan sai dawo Muhammad mai suna, bayan annabin mu kenan. Bayan nan sai zo Annabi Ibrahim mai suna. Amma san da ya fara jera su haka, shi yasa zaka yi ta jin magabata wani alkunansa Abdullahi, Abdurrahman, Abdullahi, Abdurrahman. Ka duba su Imamu Malik, su Imamu Ahmad, Abu Abdullah, Abu Abdullah, ka da jin su. Su Sheikh Muhammad Nasir yan baya baya, Abu Abdurrahman. Sheikh bin Baz, Abu Abdullah, kuma shi ma Abdullahi. Sheikh Ibn Uthaymin, Abu Abdullah. Haka zaka yi ta jin su. Me dalili? Saboda ba wa sunan muhimmanci. Amma yau ba mu damuwa da wannan, sai mu riƙa damuwa da yau wani mai suna, wani nan ba mai da sanin addininsa ba da ɗabi'unsa da kaza da kaza da kaza kaza, kawai mun sa mar mai suna ne. Ba haka addini ya ce ba. Allah shi samu wani lafiya. Matsala ta 43, bayan su sai waɗanne? Bayan Abdullahi da Abdurrahman, idan muka duba cikin lafiyar Raudatun Nadiyya, juzu'i na shafin 146, bayan Abdullahi, Abdurrahman, mafi falala su ne sunayen da aka yi ta kira da Abdu Abdu: Abdurrahim, Abdulmalik, Abdul Quddus, Abdulsalam, Abdulmu'min, Abdulmuhaimin. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasir da ya gama sa waɗannan sunaye sai ya ce sunan da bai taɓa ji ba a duniya wani ya sa wa ɗansa shine Abdul Musawwir. Ya ce duk yadda yake bin sunayen malaman hadisi, ya yi ta taƙiƙin isnadi, wanda babu wanda ya kai mutane sanin sunayen magabata kamar mai bin isnadin hadisi, ya ce bai taɓa jin wanda ya sa Abdul Musawwir ba. Za ka sai sa wa ɗansa Abdul Musawwir ya rayu wannan sunna. Suna ka sai ka bi sunayen Allah, wanne ne ba a samu wanda wani kaji ya shahara ba, sai ka yi da manufar raye wannan sunna din. Sai ya sa wa ɗansa Abdul Musawwir. Ya ce bai taɓa ganin mai suna Abdul Musawwir ba. Akwai ran nan faɗi wannan nan, akwai wanda ya taɓa ji yanzu a cikin ku mai suna Abdul Musawwir? Kai ka taɓa sani? To ga an samu mutum da ya ce ya sani. Kai ma ka sani ko? To ana an samu mutane biyu. Abdul Muhaimin, ka taɓa jin wanda ka ji mai wannan suna Abdul Muhaimin? Ana ƙarancin sa. Abdul Haq ana ƙarancin sawa. Abdul Bari ana ƙarancin sawa. Waɗannan duk suna da karanci. To su ne masu falala. Ba Abdullah, Abdurrahman, sai sauran sunayen Abdullah, amma ban da Abdul Rashid, don Ar-Rashid bai tabbata cikin sunayen Allah ba. Kawai minkum rajulun rashid aka kira, amma a sunan Allah Ar-Rashid bai tabbata ba. Wancan hadisin Tirmizi da ya ka idraji ne. Wallahu ta'ala ala. Matsala ta 48, bayan su sai waɗanne? Bayan waɗannan sai sunayen annabawa. Bayan sunayen annabawa sai sunayen annabawa, sunan Annabi Muhammad misali, Ibrahim, sai wanne kuma? Nuhu, Musa, Isa, waɗannan sai sunayen waɗannan, Dawud, Sulaiman, sai su. Ya ce ko a nan ɗin annabawan da suke ulul azumi guda biyar ɗin sun fi sauran. Sai sauran bayan Allah, bayan Allah su Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu. Bayan nan kuma sai sunan da shari'a bata hana ba, bi ma'ana sunan halal. Sunan halal kamar a ce Jamila, mai kyau. Kawai a wannan a tsaya, babu laifi. Sunan da shari'a bata hana ba, wanda babu wani taskiya mai yawa a ciki. Amma sunan da ke da taskiya mai yawa, to wannan ba halal ba ne. Misali, Shekul Islam ana ce masa Taqiyuddin, baya so. Daga bayan rayuwarsa ne sunan ya share, bai so a ce masa Taqiyuddin, wato mai takawan addini, yana ga yabo ne mai yawa. Imamu ne yana ce masa Muhyiddin, mai rayar da addini, baya so. Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah da kansa bai son Nasiruddin, don kace Nasiruddin mai taimakon addini. Yace in Muhammad Manzon Allah kake nufi da Nasiruddin yayi, amma in ni ne, ya ce ni ban kai a ce mun Nasiruddin ba. Su wani Shamsuddin, duk wannan ba a su dan yabo ne. Yace in shi kake nufi Nasiruddin, ya ce shi ba Nasiruddin ba ne. In manzon Allah mai suna Muhammad ne, ya ce to yayi. Shi Nasiruddin, ma ni ba Nasiruddin ba ne. Saboda magabata suna kyamatan kuma a kira suna na Larabci da yabo zai yawa a cikinsa. Wala tuzakku anfusakum huwa alamu liman ittaqa. Amma in mai sunan ake sifata ba kai din ba, wanda aka maka mai takwara ko wani annabi ne ko wani sahabi, to nan babu damuwa. Matsala ta 49, shin akwai sunayen da aka haramta? Na'am, akwai sunayen da aka haramta, kamar sunayen dabbobi. Ka sa ɗanka akuya ko rago ko alade ko taure, haram ne a musulunci. Haka sunayen shaidanu, kamar ka sa wa ɗanka ifiritu, kana ifiritu minal jinni.
Ko Babila wa Habila, duk waɗannan sunaye haramun ne a musulunci. Haka sunayen fasikai, ka duba wani zabgegen fasiki da ya shahara da fasikanci a duniya, sai ka ɗauko sunan ka ɗora wa ɗanka, hakika wannan haramun ne. Ko sunayen munafukai kamar irin su Ibnu Salul, su Kirkiratu, duk wannan haramun ne wanda ya shahara da wannan asada. Ko sunayen azzalumai wanda suka yi zalunci a duniya iyaka, irin ka sa sunan Fir'auna, irin su Hamana, sunayen su Karuna, duk wannan haramun ne. Waɗannan sunaye gaba ɗaya a musulunci haram ne, ba a yadda da su ba a shari'a, ba da su. Matsala ta 50: shin ya halatta a riƙa wa yara azkar ko bai halatta ba? Ya halatta. Duba littafin Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatul Ashrar na Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullah. Idan aka haifi yaro ƙarami, irin azkaru saba, azkarul masa, azkarun nan, a riƙa tofawa, ana tofa a jikinsa, kul huwa, falaki, nasi, su ayatul kursi, su amanar rasul, lokacin karanta su, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, suna da muhimmanci wajen kare yaro daga shaidanu, wajen kare yaro daga aljanu, wajen kare yaro daga Ummu Sibiyan. Ummu Sibiyan wata aljana ce da take cutar da yara ƙanana. Manzon Allah ya ce tana da tsananin cutarwa wa yara, tsananin cutarwa, tana da tsananin cutarwa, yara ƙanana take bi take cutar da su. To yana da kyau a riƙa wa yara azkar, a riƙa kare su da ikon Allah daga wannan. Yana taimakawa wajen kare imanin yara. Kuma yara ƙanana ba a so a riƙa barin su a wuri buɗaɗɗe. In sun fara wayo, a sunna ba a so a bar yara lokacin da rana ke faɗuwa dab da magariba su riƙa yawo suna wasa, lokacin da Ummu Subyan ke cutar da su kenan. In magariba ta sako kai, sai a kama su a ajiye har sai dare ya shiga ya gama tukunna a sake su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa ma inda billahi tawfiq. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارhام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci duk ranar Talata don karanta littafi na Rijal wa Nisa Haular Rasul sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ambata sati da ya gabata cewa wannan sati ma za mu yi aiki da shi don gabatar da muhadara ne. Allah ya sa abin da muke niyan gabatarwa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna cikin shekara ta 1430 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 3 ga watan Jimadal Ula, 1430 after hijira. A maudu'in magana a yau shine rassan imani 73. Wannan wani hadisi ne da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karantar da sahabbai, riwaya na Imamul Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Ibnu Majah, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. A inda yake gaya musu riwaya na Abu Salih daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Tsawon isnadin gaba ɗaya daga Abu Amir, shi kuma ya ɗauko daga Suleiman bin Bilal, shi kuma ya ɗauko daga Abdullahi bin Dinar, shi kuma ya ɗauko daga Abu Salih, Abu Salih kuma daga Abu Huraira radiyallahu anhu.
Fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'uba, wa fi riwayatin al-imanu bid'un wa sittuna shu'uba, a alaha qawlu la ilaha illallah, wa adnaha imatatul adha an tariq, wal haya'u shu'batun min al-iman. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce imani mataki 73 ne, a wata riwaya mataki 63 ne, ko wani adadi mai kama da haka. Mafiya yawan malamai sun rinjayar da riwayar da ke cewa al'imani bid'un wa saba'una shu'uba, wato imani mataki ɗaiɗai reshe ɗaiɗai reshe 73 ne. Mafi kololuwar imani shine ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wannan shine kololuwan imani, shine mafi girman reshen imani. Mafi kankantan imani shine imatatul adha an tariq, kaga abin da zai cutar da al'umma akan hanya, kusa ne, allura ne, kaya ne, kwalba ne, ka ɗauki akan hanya, wannan ma reshen imani ne. Baya ga wannan, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce wal haya'u shu'batun min al iman, kunya ma reshe ne daga cikin rassan imani. Wannan hadisi malamai da dama sun bashi muhimmanci matuka da gaske ta ƙoƙarin bibiyan wannan hadisi don su yi ƙoƙarin bayyana mana waɗanne ne rassan imani guda 63 nan ko guda 73 nan. Me dalili? Saboda ana bukatan duk wani ɗan adam ya san waɗannan rassa 73, ya yi ƙoƙarin bibiyan su ɗaya bayan ɗaya, ya tabbatar ya cika wannan rassa 73 a rayuwarsa. Me dalili? Idan ka duba rassan gaba ɗaya, kusan kashi 70 ko wani adadi mai kama da haka ya shafi duk wani musulmi baligi, kuma ya shafi duk wata musulma baliga. Waɗanda wasu jama'a ke keɓantuwa da shi za ka ga ba su wuce guda uku zuwa guda biyar ba, amma duk sauran sun shafe ni, sun shafe ka, sun shafe su. Kuma rassan imani ne da wajibi duk wani mai imani ya yi ƙoƙari ya ga ya cika su. Babban abin da ke da muhimmanci mu sani, waɗannan rassa su ne al'amal as-saliha, wato ayyuka na gari wanda Allah yake yabo a Ƙur'ani cewa masu imani ke ƙoƙarin mallakan waɗannan ayyuka na ƙwarai ɗin. Ni da ku Allah ya mana baiwa da haka. Ƙur'ani idan muka duba, Allah ya ta ba mu labarin wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, me ya tanada musu. A wurare da dama Allah ba da labarin in kai imani kai aiki na ƙwarai, ya ma tanadin rayuwa mai daɗi. In kai imani kai aiki na ƙwarai, ya yi alkawarin masu wannan siffa su zai ba wa jagoranci a duniya. Idan mun yi imani mun yi aiki na ƙwarai, Allah ya alkawarin zai sanya maganar mu ta yi tasiri a cikin al'umma. Idan mun yi imani mun yi aiki na ƙwarai, alkawarin Allah ne zai mana albishir da aljannan firdausu tun a duniya, in mun je lahira mu same ta. Waɗannan duk ababen da Allah yake kira na imani da ayyuka na ƙwarai, ayyuka na ƙwarai su ne waɗannan rassa 73 da ake bukatan duk wani mai imani ya ƙoƙarin cikawa. Idan muka duba na farko tukunna, Allah ce mana innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Kaga imani ga ayyuka na ƙwarai su ne rassan imani 73. Baya ga wannan, rayuwa mai daɗi, Allah ya ce yayi alkawarin ga masu imani da suka yi ayyuka na ƙwarai, suka yi ƙoƙarin cika wannan rassan imani 73, a duniya zai rayar da su rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi ba wai shine Allah ya baka arziki kaɗai ba, ba wai kawai Allah ya bani mulki ba, ba wai kawai Allah ya baka certificate ba, a'a, rayuwa mai daɗi shine Allah ya baka ikon rayuwa ƙarƙashin inuwar musulunci. Baya ga wannan, duk abin da Allah ya turo a rayuwarka ya baka mafita a kansa ta musulunci. Idan ka samu rayuwa ta musulunci, to da ikon Allah ka samu rayuwa mai daɗi. Shi yasa Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Lalle da duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, yana namiji ko mace, yana alhali mumini namiji ko mumina mace, Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa wacce take mai daɗi. Baya ga wannan, idan muka ƙara dubawa duniya gaba ɗaya, Allah ya ce zai ba da mulki wa wanda suka yi imani da rayuwa ta ƙwarai. Idan musulmai suka yi imani da Allah, suka aikata ayyuka na ƙwarai ɗin nan, suka kiyaye rassan imani 73, alkawarin Allah ne Allah zai ba da jagorancin duniya a hannunsu. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la Yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a faman kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna. Aljanna gaba dai Allah ya ce wanda suka yi imani suka yi ayyuka na kware, ma'ana waɗannan rassan imani 73 zai ba su aljanna, ba ma aljanna ba ta firdausi. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Don haka ga rayuwar duniya hayatun tayyiba na masu imani ne da kuma kiyaye waɗannan rassan imani din. Sanya maganar ka ta yi tasiri na masu imani ne da kuma kiyaye wannan rassan imani din. Jagorantar duniya, musulunci ya jagoranci duniya ko Qur'ani ya jagoranci duniya, masu cika wannan sharuɗa ko su samu mulkin su ne jama'ar da suka yi imani suka yi aiki na kware. Waɗanda Allah yake bawa aljannan firdausu gobe kiyama su ne masu imani da kuma ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai malamai suka ce su ne wannan rassan imani 73. Baya ga wannan, a ƙur'anance idan ka duba za ka ga a wasu wurare Allah ya ta kiran waɗannan rassan imani din. Gabanin mu irga su ɗaya bayan ɗaya bisa ga bayanan da malamai suka yi, babu laifi mu kira wasu ayoyi a ƙur'ani don su zo mana kamar shimfiɗi na inda Allah ya kira siffofin bayinsa na ƙwarai wanda suka yi imani suka yi ƙoƙarin kuma kiyaye wasu daga cikin ɓangarorin rassan imanin, wanda idan ka yi shawagi a ƙur'ani ka kai ziyara wasu wurare za ka ga a dunkule Allah ya kira maka waɗannan rassan imani da ake buƙatan duk wani musulmi ya yi ƙoƙarin cikawa. A babin misali, duba farkon suratul Baqara, Allah ya ce: Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Idan muka duba cikin suratul Ra'd, Allah ya kara ba mu labari: afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama innama yatadhakkar ulul albab alladhina yufuna bi ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Duba farkon suratul Mu'minun: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Duba ƙarshen suratul Furqan: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil laghwi marru kirama walladhina idha Dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhirru alaiha summa wa umyana walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Idan muka duba wannan ababin misali, wurare da dama Allah ya ta kiran imani sai kira wasu ayyuka na ƙwarai. Malamai suka ce to waɗannan irin siffofi da Allah ya ta kira a Ƙur'ani, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi a matsayin wanda aka bashi nauyin tafsirin Qur'ani, da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, sai ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'uba. Imani gaba ɗayansa reshe 70 da yan kai ne. Kalmar shu'uba yana iya ɗaukan daga uku zuwa tara. Falabitha fi sijni bid'a sinin. To don haka a taƙaice malamai suka ce mafi sauƙi mu ce imani reshe 73 ne. Reshe 73, abin da ake buƙata da ni musulmi, da kai musulmi, da ke musulma, da su musulmai, mu bi wannan ressa ɗaya bayan ɗaya mu ga wanne muka cika. Idan mun cika, shin mun cika da ikhlasi don Allah ne? Idan haka ne, sai mu roƙi Allah ya tabbatar da mu akai. Wanda ba mu cika ba, mu yi ƙoƙarin ganin mun cika, don imani iya da reshe 70 da yan kai, ko a taƙaice reshe 73. Wajibi ne ga kowane mai imani yi wa kansa muhasaba ya ga wanne cika, wanne ne bai cika ba. Idan zai yi duka waɗannan rassan imani 73, bi su ɗaya bayan ɗaya, ga dukkaninsu wanne ne kake da shi, wanne ne baka da shi. Ran da Allah ya taimake ka cika duka 73, to sai ka gode wa Allah, Allah maka gyaɗar dogo, sama 'ya'ya, ƙasa 'ya'ya, tsakiya 'ya'ya. Lokacin da aka waye gari wani baka da shi, yi ƙoƙarin ganin ta yaya za a yi ka cika shi. Idan aka waye gari yau za ka mallaki wani, gobe shaidan ya ƙwace, jibi ka mallaka, gata shaidan ya ƙwace, ta yaya za a yi da ikon Allah ka tabbata akan wannan reshe na imani ba tare da shaidan a gaba ya maka wayo ya raba ka da shi ba? Malamai Allah ya musu rahama, kamar Ibnu Hajar rahmatullahi alai, Alhafiz Ahmad bin Ali bin Hajar Askalani rahmatullahi alai, cikin Fathul Bari babi na 9 a juzu'in farko, ya ce malamai da dama sun yi ta bin wannan rassan imani suna kirgawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ya ce a duk wanda suka ƙirga bai ga wanda ya yi ƙoƙari ya dace da nassosin Ƙur'ani da kuma nassosin hadisai ba irin Imam Ibnu Hibban rahimahullah. Ya ce irgen da Imam Ibnu Hibban rahimahullah ya yi kusan ya fi kowane mutum dacewa da rassan imani. Yadda ku suka ƙirga rassan imani da hadisin ya ce al'imani bid'un wa saba'una shu'uba, sai su riƙa bibiyan Ƙur'ani da hadisi. Duk inda Ƙur'ani ya kira kaza ya ce imani ne, sai a ce to an samu reshe ɗaya. Idan a wuri kaza Allah ya kira wani aiki ya ce wannan aikin imani ne, to an samu reshe na biyu. Idan a wani wuri Ƙur'ani ya kira aiki kaza ya ce imani ne, an samu reshe na uku. Idan hadisi ya zo kaza ya ce kaza imani ne, an samu reshe na huɗu. A waje kaza hadisi ya ce kaza imani ne, an samu reshe na biyar. Da haka Imam Ibnu Hibban, Allah ya masa rahama, ya bibiyi wannan rassan imani guda 73 ya irge su, tare da wasu 'yan ƙarin bayanai kaɗan na malamai da zan gwama a ciki da ikon Allah. Ya kawo su gaba ɗaya, ce to duk wanda ya samu waɗannan rassa 73 sai ya gode wa Allah, ya yi riko da su riko na haƙiƙa, ya roƙi Allah ya bashi nasara akan shaidan kada ya raba shi da su. Daga cikin waɗannan rassan imani ya ce suna kasuwa kashi uku, ji Imam Ibn Hajar rahimahullah. Ya ce akwai a'malul qulub, su ne na farko, ayyukan zuciya, wanda wasu daga ciki a nan mun gabatar da muhadara a kai. Ayyukan zuciya guda nawa muka kira? Guda 15 ayyukan zuciyar mumini. Daga ciki kuma ya ce akwai a'malul lisan, ayyukan harshe. Sannan kuma ya ce akwai a'malul badan, ayyukan gangan jiki. Amma na farko ya ce ayyukan zuciya su ne muhimmai, saboda idan sun ginu to aikin harshe zai zama karɓaɓɓe, kuma aikin gangan jiki zai zama karɓaɓɓe. Lokacin da aka waye gari babu ainihin a'malul qulub, ayyukan zuciya, so da ayyukan harshe da ayyukan gangan jiki Allah baya karɓa, mai da su yake ga mutum. Sharaɗin karɓan aiki shine zama ayyukan zuciya sun inganta. Da zuciyata da zuciyarka da zuciyarsu su zama masu inganci ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib.
Don haka a amalul qalbi, ayyukan zuciya sai fara da su, don zuciya ita ce dan adam. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salimin. Zuciya Allah yake buƙata. Reshe na farko, Imam Ibnu Hibban rahimahullah ya ce al-imanu billah, shine kai imani da Allah. A cikin imani da Allah ya ce yadkhulu fihi al-imanu bi dhatihi wa sifatihi wa asma'ihi wa tauhidihi. A cikin imani da Allah dole ka yadda kai imani da zatin Allah. Duk abin da Allah ya siffata da zatinsa sai mun yadda da shi. Baya ga wannan, na sunayen Allah, duk sunan da Allah ya kira kansa da shi ka yadda da shi. Duk abin da Ƙur'ani ko hadisi ya inganta akan siffar Allah ne mu yadda da shi ba tare da mun jirkita ba. Baya ga wannan, cikin imani da Allah ya ce mu tabbatar da tauhidin uluhiyya da kuma tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya, mu amince duk abin da ke duniya Allah ne ya halitta. Tauhidin uluhiyya, mu amince babu wanda ya dace a bauta wa sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Shi yasa Allah yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi. Kaga maganan imani ya fito. Albirru, nagarta, shine wanda ya yi imani da Allah. Haka duk abin da Allah ya jingina kansa mu yadda, kuma Allah ɗin nan shi kadai za a bautawa. Duk wanda aka bautawa in ba Allah ba to an yi ganganci kuma an wuce gona da iri, kuma wannan bauta ba za ta karɓa wurin Allah. Haka reshen farko shine imani da Allah. Na biyu ya ce al'iman bi mala'ikatihi. Reshe na biyu, mu yi imani da mala'ikun Allah. Dan da ya ce walakin albirra man amana billahi, sai ce me? Wal yawmil akhir, sai ce me? Wal mala'ikati. Kaga sai kira mala'iku a cikin imani da Allah. Don haka sai mun yi imani da mala'iku. Imani da mala'iku shine duk abin da Allah ya siffata mala'iku sai mun yadda da shi, shine reshen imani na biyu. Na farko daga cikin abin da Allah ya siffata mala'iku shine ba sa cin abinci, dare da rana tasbihi suke, yusabbihuna laila wan nahar la yafturuna. Na biyu, Allah ya siffata mala'iku da cewa ba sa saba masa, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ya ce bayi ne masu daraja, ibadun mukramuna. Na huɗu, ya ce ba sa riga Allah da magana ko saba umarninsa, la yasbiqunahu bil qawli hum bi amrihi ya'maluna. Duk wannan siffofin su ne waɗanda Allah ya kira sunayensu mu yadda da su, kamar mala'ika Jibril, Mika'il, malakul mauti da Ridwan da kuma da waye? Israfil. Waɗannan duk mu yadda da su da kuma ayyukan da Allah ya raba musu. Sannan hadisi a cikin sahiha ya bayyana adadin mala'ikun nan. Lalle dan adam bai sai sani ba, Allah ne kadai ya sani. Da haka mu amince da mala'iku da kuma sunayen da Allah ya rada musu da yadda ya siffata su, ba sa saba masa. Reshe na uku ya ce al'iman bi kutubihi, mu yi imani da littattafan da Allah ya saukar. Allah ya saukar da takardu da yawa, amma waɗanda ya ba mu labarin su a Ƙur'ani guda biyar ne kaɗai. Na farko akwai Ƙur'ani, akwai Attaura, akwai Injila. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Mun samu guda uku. Na huɗu, wa ataina Dawuda zabura, Annabi Dauda an bashi zabura. Na biyar kuma suhufi Ibrahima wa Musa, mun sami suhufi Musa. Waɗannan takardu guda biyar mu yadda Allah ya saukar da su, amma guda hudun farko sun yi expiring, ƙwaya ɗaya ne yanzu bai expiring ba, shine Qur'ani. Shi ko ba zai expiring ba har zuwa ƙarshen duniya. Imanin mutum ba zai cika ba sai ya yarda da wannan. In mutum ya karyata Injila cewa Allah bai saukar ba, to imaninsa ya tabo. Dole mu yadda Allah saukar da Injila, amma daga baya an jirkita ta. Baya ga wannan, reshe na huɗu, al'iman bi rusulihi, mu yi imani da manzannin da Allah ya turo. Manzanni ya kira kusan guda 25 a cikin Qur'ani. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. A nan wurin ya kira akalla guda 18. Wa ya buka saba'atun wa hum, za ka samu ƙarin guda kuma bakwai bayan nan: Idris, Hudu, Shu'aibu, Sali, Dhulkifl, zuwa Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi. Waɗannan su ne manzannin da Allah ya kira. Duk mala'ika ko annabin da sunansa ya zo a Qur'ani ko manzon da sunansa ya zo a Qur'ani, mu yadda Allah ya turo shi. Kuma mu yadda duk annaba da manzannin Allah babu dan cuwa-cuwa.
A cikin annaba da manzannin Allah babu kafiri, duk masu imani ne. Bayan nan kuma akwai wanda Allah bai kira sunayensu ba. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Waɗanda Allah bai ba mu sunayensu a Qur'ani ba, mu yadda Allah ya turo su, amma ba mu san sunayensu ba. Wannan shine reshen imani na huɗu. Wanda ya karyata annabi ko manzo ɗaya na Allah, to imaninsa bai cika ba. Dole sai mun imani da su. Reshe na biyar kuma al-imanu bil qadri khairihi wa sharrihi, shine mutum yayi imani da kaddara na alkhairi ko na sharri. Duk abin da ya faru a rayuwarka, kai mai imani, musulmi, mumini, Allah ya kaddara, ya yi daɗi, bai yi daɗi ba, ya faranta maka rai, ya bakanta maka rai, na alkhairi ne, na sharri ne, mai daɗi ne, mara daɗi ne, ka yi imani da cewa Allah ne ya hukunta. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Duk abin da ya faru Allah ne ya hukunta. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Babu abin da zai faru gare ka, ba abin da zai faru gare ni, ba abin da zai faru gare ki, ba abin da zai faru gare ku ko gare su, sai abin da Allah ya rubuta. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Babu abin da zai faru gare mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Don haka reshen imani na biyar, mu yadda da duk abin da Allah ya kaddara, alkhairi ko sharri, farin ciki ko bakin ciki, na dariya ko na kuka, na murna ko na bakin halin kakanika yi, duka Allah yake hukunta. Dan adam bai sai abin da Allah bai yi ba. Na shida, al-imanu bil yawmil akhir, mu yi imani da ranar ƙarshe. Wannan idan muka duba imani da ranar ƙarshe, Imam Ibn Hibban rahimahullah ke a cikinsa akwai imani da tambayan kabari da Munkar da Nakir za su yi. Wannan sunaye sun inganta a cikin littafin Tabarani. Mu yadda akwai tambayoyin kabari guda huɗu: man rabbuka na farko, na biyu ma dinuka, na uku ma za ta kulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, na huɗu ma ilmuka. Bayan wannan mu yadda akwai tashi, za a tashe mu daga kabari. Na gaba mu yadda akwai yin hisabi. Na shida mu yadda akwai ɗora mizani. Na bakwai mu yadda akwai sirati. Na shida akwai aljanna, akwai wuta. Duk wannan suna cikin ƙarƙashin imani da gobe kiyama ne. In mutum ya yadda ya ce akwai aljanna da wuta amma babu hisabi, to imaninsa bai yi ba. In ya ce akwai hisabi amma babu aljanna, babu wuta, imani bai ba. Duk sai mun amince da waɗannan ababe za su faru a kiyama. Za mu mutu, za a tambaye mu a kabari, za a tashe mu, za mu tsaya shekara 50,000, za a zo a yi hisabi, za a sanya mizani don auna ayyuka. Bayan nan za a zo a sanya siradi da kowa zai bi kansa. Akwai aljanna, akwai wuta. Wanda ya bi Allah ya je aljanna, wanda ya saba Allah ya je wuta. To wannan shine imanin dan adam da ikon Allah. Reshe na shida ya tabbata. Wannan kuma idan muka duba hadisin Jibril na Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya ishe mu hujja. Akhbirni anil islam zuwa akhbirni anil iman zuwa anil ihsan, har zuwa da yake cewa mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'il. A nan wurin duk an kawo su. Da haka wannan shine reshen imani na shida da ke zama wajibi ni da kuma ƙoƙarin cikawa. Reshen imani na bakwai shine muhabbatullahi azza wajal, shine son Allah mai girma da ɗaukaka. Dole mu riƙa ji a cikin zuciyar muna son Allah. Alamar kana son Allah, ina son Allah, yana son Allah, Qur'ani ya ba mu labari, shine mu waye gari muna biyayya zuwa ga Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi. Wanda kaga yana tsananin biyayya zuwa ga Annabi ya ce to iya son Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Inda gaske kuna son Allah, to ku bi ni. Bin Annabi shine alamar dan adam iya son Allah. Wanda bai bin Annabi ko yayi da aure na son Allah, to son ƙarya ne da lalle bisa gaskiya baya son Allah subhanahu wata'ala. Sai na takwas, wal hubbu wal bughd fihi, shine idan zaka so mutum, reshe na takwas, soyayyar ka don Allah kaɗai kake yi, kiyayya don Allah ne. Duk wanda ya so Allah dole ka so shi. Yana son ka, baya son ka, ya faranta maka, ya bakanta maka rai, garin ku ɗaya, garin ku ba ɗaya ba, anguwar ku ɗaya, anguwar ku ba ɗaya ba, masallacin ku ɗaya, masallacin ku ba ɗaya ba, in dai musulmi ne iya son Allah, mumini, dole ka so shi. Idan baya son Allah, dole ka ki shi. Wannan iya daga cikin ɗanɗanon imani da hadisi a Bukhari manzon Allah ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Ababe guda uku duk wanda ya samu kansa a ciki to ya samu ɗanɗanon imani, ya samu alewar imani, kuma ya samu zuman imani. Daga cikin siffofin shine ka yi soyayya don Allah, ka yi ƙiyayya don Allah. Ba za ka so mutum don fatin siyasa ta haɗa ku ba.
Ba za ka ƙi mutum don fatin siyasa ta raba ku ba, sai dai abu ɗaya zai saka so mutum: ya yadda da Allah ɗaya, Annabi Muhammad Manzon Allah ne, musulmi na ƙwarai ne, dole ka so shi. Kuna fati ɗaya, ba ku fati ɗaya, garin ku ɗaya, garin ku ba ɗaya ba, anguwar ku ɗaya, anguwar ku ba ɗaya ba, masallacin ku ɗaya, masallacin ku ba ɗaya ba, matuƙar yana son Allah dole ka so shi, ko da ku fatin ku daban-daban ne. Matukar musulunci ya raba ku kuma baya son Allah, ko da fatin ku ɗaya ne, to a wurin Allah dole ka so shi, ka ƙi shi. Shine soyayya don Allah da kuma ƙiyayya don Allah. Na tara, muhabbatun nabi. Reshen imani na tara shine dole mu so Annabi, tsira da aminci tabbata a gare shi. Alamar son Annabi iya daga cikin imani. Shi yasa hadisi a Bukhari ya ce: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina." Imanin ɗayan ku ba zai cika ya kai geji ba sai ina soyuwa gare shi fiye da ɗansa da babansa da ma mahaifiyarsa da duk mutanen duniya gaba ɗaya. Menene alamar son Annabi? Shine law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu. Son Annabi shine ka tsaye da shi matsayin da Allah ya tsaye da shi. In Allah ya ce a mar salati, ka yi. In Allah ya ce a masa kaza, ka yi. In Allah ya ce a masa biyayya, ka yi, ba tare da ka gagar isa ba, kuma ba tare da ka wuce gona da iri ba. Lokacin da muka waye gari, in za mu yi sallah mu ce yayi Annabi yayi, in za mu yi aikin haji yayi Annabi yayi, idan za mu yi suna yayi Annabi yayi, idan za mu rada suna wani suna Annabi ya fi so, idan za mu yi ƙoƙarin komai za mu yi a duniya yayi Annabi yayi, to shine alamar muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma na 10, ta'azimun nabi. Reshen imani na 10 shine girmama Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ka zama mai girmama Annabi, amma girmamawa kar mu girmama shi girmama wanda Allah bai ce a masa ba. In mun yi wannan ba soyayya ba ne, kiyayya ne. Soyayya ta gaskiya shine inda Allah ya ce a girmama shi, in mun kai shi wurin mu tsayar. Daga a cikin girmama wanda Allah ya karantar da mu mu masa, na farko daga cikinsu shine mu yi ƙoƙarin yin salati in an kira sunansa, Annabi Muhammad, mu ce sallallahu alaihi wasallam. Don hadisi ya ce: "Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya." Babban marowaci, tantirin marowaci shine wanda aka kira suna na bai mun salati ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine marowaci. Na biyu, mu yi da'a zuwa ga karantarwansa a duk abin da za mu yi. Na uku, mu gane cewa lalle shi dan adam ne, amma ya fi mu falala saboda Allah ya turo shi a matsayin annabi manzo. Na huɗu, girmamawa, mu amince babu dama a shiga aljanna sai an bi shi. Na biyar, mu amince da cewa lalle biyayya gare shi ita ce mai shiriya, wa in tuti'uhu tahtadu. Na shida, mu yi ƙoƙarin kare sunnarsa, falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u Nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. To wannan shine girmama Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Na 11, ittiba'u sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Reshen imani na 11 shine bin sunnar Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. A duk rayuwar mutum ya zama sunnar Annabi yake biyayya gare ta, shine reshen imani na 11. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ga duk wanda yake buƙata yayi nasara gobe kiyama, ya kai labari a filin kiyama, yayi me? Yayi ƙoƙarin biyayya zuwa ga Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Reshen imani na 11, al-ikhlas. Mutum ya zama yana aiki da ikhlasi don Allah. Ma'anan ikhlasi shine qasdullahi bit-ta'a, ka nufi Allah kadai a cikin aikin da kake yi. Wasu malamai suka ce ma'anan ikhlasi shine tasfiyatul amal.